Sawa'un waɗanda ake ci ko waɗanda ake sha, gaba ɗayansu haramun ne, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, kullu muskirun haramun, duk abin da ke sa maye haramun ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu khamrun haramun, duk kuma abin da giya ne yana lulluɓe hankalin ɗan adam. Idan ka sha sai ya sa hankalinka ya rufe shiru, ka daina ganin daidai, sai ka dinga ganin sama ƙasa, ka dinga ganin ƙasa sama, ka dinga ganin abu bibbiyu. Duk abin da ke sa haka, amfani da shi haramun ne, in ji manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Shi yasa 'yan uwa, taron dukkanin ababe masu cutarwa, an gane ko kenan, falhububu addarra, duk wasu ƙwayoyi masu cutarwa, awul mukhaddara, ko kuma duk wasu ƙwayoyi da ake shaye-shaye da su, aw sharab, ko kuma wasu ababen sha wanda ake sha, awul makul, ko kuma sauran ababen wato da ake ainihin ci, ka shisha, kamar shisha wannan da samarinmu suke sha. Baka ga samari suna shan shisha ba? Ka ga mutum kamar wani mutumin kirki a ƙofar gidansu ya sa tulu na shedanci a gabansa da wata doguwar igiya, yana zuƙar hayaƙi, gani yake ya waye, shi kuma ya nutsa kansa ne cikin ƙasa, ya hallaka rayuwarsa. Domin Allah ta'ala ce da mu yayi, wato yayi rantsuwa da rayuwa tawa da taka da tamu gaba ɗaya. A Suratu Shams Allah ya ce, wa nafsi wa ma sawaha. Allah ce ina rantsuwa da rai ta ɗan adam da wanda ya daidaita rayuwar ɗan adam. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kowace rai Allah ta'ala ya mata ilhama, ya tusa mata wato lalacinta da kuma tsoron Allahnta. Ni da kake gani, zuciyata Allah ya zuba mata iyaka abinda na shedanci ne a ciki, kuma Allah ya zuba mata iyaka abinda yake na tsoron Allah ne a ciki. Haka zuciyarka, haka zuciyarki, haka zukatanmu gaba ɗaya. Amma sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha, duk wanda ya tsabtace zuciyarsa, ya tsabtace rayuwarsa, bai sa ta cikin shashanci ba, bai sa ta cikin shaye-shaye ba, bai sa ta cikin maye ba, bai sa ta cikin shan shisha ba, bai sa ta cikin shan ƙwayoyi ba, bai sa ta cikin ayyuka na cin amana ba. Domin galibin waɗanda za ka ga suna harakoki na sata da fashi da faɗe ga 'yan mata da zirawa gidan mutane a yi fashi, a kashe mai gidan, a kwashe dukiya, abin da yake tura su cikin wannan aikin shaye-shaye ne. Kaga mutum ya sa kan shi luwaɗi, namiji ya dinga bin namiji, mace ta dinga bin mace, a dalilin shan ƙwaya. Saboda ka sha ƙwaya hankalinka ya sauka, sai kake ganin mace banza ce, ba ta da wani abu wanda in ka bi ta za ka samu biyan buƙata. Abin da ya dace da kai, bari ka bi namiji ɗan uwanka, can ne za ka samu biyan buƙata. Kamar yadda su ma mata shan ƙwaya yake haifar musu haka, sai mace ta ga ba ta da alaƙa da wa namiji wanda take so ta samu mace ‘yan uwarta su dinga wato saduwa da juna ta hanyar rungumar juna, wanda wannan abu ne wanda Allah ta'ala yana fushi da shi, yana fushi da mai aikata shi. Kuma duk shaye-shaye yana jawo wannan. Wanda ‘yan uwa, da za mu yi la'akari mu gane, za mu hango mu gano a cikin biranenmu, a cikin garuruwanmu, wallahi ba ku bi na bashin rantsuwa ‘yan uwa, akwai garuruwan da za ka samu mutum mahaifi ne da shi da ‘ya'yansa sun runguɗa za su tafi wajen wani aiki, sawa'un aiki ne na gini, ko kuma a'a aiki ne na gona, ko kuma a'a wani aiki ne daga cikin ayyuka. Amma abun mamaki, sai kaga an yi tarayya tsakanin ɗa da uba akan kara guda ɗaya na sigari. In ma ɗan ya fara kunnawa, in ya sha sai ya ba babansa, me ake cewa, filtir ko mene ake cewa, ya ba shi migo. Ɗan ya sha sai ya ba baban shi migo. Ko kuma Ɗan da uban su naɗa mandula, su naɗa wato me yake da suna taban wiwi. Ɗa da uba wai za su je gona ko za su je wajen wani aiki daga cikin ayyuka, amma sai a naɗa ta ana sha. Kamar yadda wannan fannin mutane masu ayyuka daban-daban ana samun wannan a cikin telolinmu, teloli. Wallahi akwai 'yan ƙwaya masu shan wiwi, kuma masu shan shisha, kuma masu shan dukkanin wasu nau'ikan ƙwaya, wanda shan ƙwaya ya kai a yau kusan mutane yi suke, har da mata wa'annan. Mace ta dinga shan ƙwaya, tana shan ƙwayoyi, wai ita don ta samu ƙarfi a jikinta. Akwai fannin mata waɗanda suka sa kansu harkar karuwanci, wai mace sai ta sha kayan ƙwaya don ta iya biyan buƙata da namiji guda 10 a cikin dare guda, ita kaɗai. Wanda wannan ƙwayoyin akwai wanda suke sha ta hanyar allura, akwai wanda suke sha ta hanyar shan abin sha, akwai wanda suke sha wato ta hanyar sawa a cikin gabansu. Akwai mata da suke sa nau'in ƙwaya a cikin gabansu, wai idan namiji ya sadu da su, in ya so abin da ya shiga cikin jikinsu sai ya watse, ba sa ɗauki ciki ba. Wanda ana samun matan aure wasu daga ciki su ma sun shiga wannan hanyar. Haramun ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta haka, bai yarda da haka ba. Wanda al'umma tana ta gudanar da wannan abun. Sababi wato da shi wannan shaye-shaye yake jawo ma al'umma, cututtukan shaye-shaye a bayyane suke, kowa ya san cewa lalle shaye-shaye haramun ne, kowa ya san kayan sha haram ne. Kamar misali wannan abin da ya zama ruwan dare gama duniya, shan taba wannan wanda mutane suke ganin karama ce, shan sigari wanda da yawa daga cikin al'umma gani suke ba wani laifi ba ne dan ya sha sigari, kuma me yayi? Ai shi wai abin da yake gani kuɗinsa ne kuma lafiyarsa ce, to ya za a takura masa? Aka gaya ma da kuɗinka ne da Allah ya baka sai ya ce ka yi shashanci da su? In kana tunanin lafiyar ka ce, aka ce ita lafiyar taka cewa aka yi ka lalata ta a cikin hanyar banza. Baka ji da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ati zal qurba haqqahu wal miskin, ku ba ma danginku na kusa haƙƙinsu da suke akan ku, da kuma talakawa mutane wayanda suke miskine. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce wala tubazzir tabzira, kar ku yi banna ku kashe dukiyar da Allah ya baku cikin hanyar banna. Da Allah, mai shan taba banna yake ko ba banna yake? Duk wanda yake shan taba mabannaci ne, mutum ne wanda baya ma Allah ladabi, baya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ladabi. Sannan idan ka ce gangar jikinka taka ce, ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisi cewa yi inna li jasadika alayka haqqun. Kaga dan uwana, jikinka wannan naka da kake ganin naka ne, shi wannan jikin yana da haƙƙi a kanka. Kuma Annabi ya ce faɗi kulli dhi haqqin haqqa, duk mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Jikinka yana da haƙƙi a kanka, to haƙƙin jikinka ka bashi kayansa. Na san ko lokacin da kake shan shaye-shaye, lokacin da kake shan taba, ai an gaya ma ka san wannan shan taba yana hallaka ɗan adam. Masu kamfanin taba ma ƙarara suka fito suka bayyana ma, suka ce kai hankali, mutuwa kenan, dangerous kenan. Kuma wannan abu ne wanda kowa ya san shi waƙi'iyan a fili, lalle shaye-shaye yana kashe mutane da yawa. Za ka samu mai shan taba yana tari tullu-tullu, uhud uhud, saboda ya lalata ni, ya lalata sihin shi, ya lalata wato manumfasinsa, ya lalata shi da shan taba, saboda wannan abin da yake kaiwa na hayaki a cikin cikinsa. Ya je asibiti a mai interview, kai hankali, ka kusa mutuwa idan ka ci gaba da shan wannan tabar. In ya zo ya ɗan kwanta, ya ɗan ji ya wartsake, kuma sai ya ci gaba. Yana ganin wai shi kuɗinsa ne, yana ganin cewa wai shi jikinsa ne.
To bawan Allah, idan cikin shaye-shayen da kake kana ganin kuɗinka ne kuma jikinka ne, to sauran yan uwa da kake shan taba, sawa'un wannan ta sigari ko kuma taba ta shisha, wanda za ka sha ta, ka zuƙe ta, ka busa hayaƙin kamar shaidan, sai hayaƙin ya tashi, sai ya zo ma wanda baya sha ya shaƙe shi dole. Su wayannan mutanen ba suna da haƙƙi ba? Baka ci haƙƙinsu ba. Wannan zunubin kaɗai ya isa ya sa a ɗaure ka gobe kiyama. Kuma duk mai shan taba bai iya cewa bari in ma mutane, wato in ba su haƙuri akan cutarwar da nake musu. Ko kuma ka samu mai shan taba, musamman yara wayannan namu sababbi, wayanda za ka samu yaro ɗan shekara 10, wallahi ɗan shekara 10 wai yana shan taba, ɗan shekara 13 wai yana shan wiwi a cikin wannan al'ummar tamu, kuma babu komai. Shi yasa sai ya shiga can ya sato kayan mutane, ya shiga can ya sato kayan mutane, saboda hankalin shi ya sauka. Ya san ba daidai ba ne yin satar, amma me ya kai shi ga yin ta? Sha da ya yi, hankalinsa ya sauka. Kuma wannan yana cikin matsalolin da shaye-shaye yake haifarwa ga al'umma. ‘Yan uwa, mu sani, duk abin da yake sa maye, yake cutar da hankalin ɗan adam, haramun ne shan shi, abin kyama ne, tun daga abin da ya shafi ƙwayoyi ko kuma abin da ya shafi abin da ake sha. Dan wasu wallahi 'yan shan shisha ɗin nan da kake ganin su, shaidanu ne na gasken gaske. Sai ka aza shisha ce ma shi kaɗai yake sha, lalala, shi wannan ƙarshe ne. Akwai 'yan shaye-shaye da suke haɗa wani kayan shaye-shaye idan wani hidima ya taso na bikin gidan wane ko kuma bikin gidan wance, wanda za a tara tatattun 'yan duniya. Idan an tara su, sai a ce a zo a yi wani abu da ake kira da suna wai ruwan zumunci. Ruwan zumunci, za a haɗa wata ƙwaya a cikin wani ƙaton bidon, a sa bala'i, iyaka bala'i a ciki. Sai a ce duk wanda ya kai ƙwararre ne shi ya kai shege, ya zo ya kurɓa mu gani in zai iya tashi daga nan. Kaji wai konkur za a yi nani na shaye-shaye, wanda wannan illa ce mai girman gaske, na daga cikin bala'i da shaye-shaye ke jawo ma al'umma, maida ta baya a cikin tafiyar ilimi, mayar da ita baya a cikin abin da ya shafi lafiya, mayar da al'umma baya a cikin abin da ya shafi tattalin arziki, mayar da al'umma baya a cikin abin da ya shafi mutuncin al'umma, mayar da al'umma baya a cikin abin da ya shafi sirrin ƙasa. Wallahi masu shaye-shaye da yawa ne maƙiyanmu suke amfani da su, su ba su kuɗi su yi shaye-shaye, su narke, su lalace, ba su san abin da suke faɗi ba. In ya so su kuma sai su faɗi sirrinka ko su faɗi sirrinmu. In ya so waɗancan sai su san ta hanyar da za su shigo mana. Shaye-shaye kaɗai ya kai haka. Wancan maƙiyin naka, baturen da ke Amerika ko wanda yake Faransa ko wanda yake duk wata duniya ta shaidanci, masu gaba da musulunci da musulmai, sai su aiko ma ɗaiɗaikun al'ummanmu kayan maye firi kyauta ba tare da kuɗi ba. Sawa'un sojoji ne ana samu a ciki, ko ba haka ba ne? Sawa'un jandarmomi ne ana samu a ciki, sawa'un polisai ne ana samu 'yan shaye-shaye a ciki, sawa'un kai har da cikin 'yan agaji. Billahi lazi ana samun masu shaye-shaye. Da mu hukumar mu ta agaji tana da ƙa'ida, wadda muka kama ka da shaye-shaye, out, za mu kore ka daga ran nan, mu ƙwace kakin mu, kuma ka gama kenan abadan. In su ɗaya kai za a iya ba ladabtar da kai wasu watanni masu yawa, a ganga za ka koma ne ko ba za ka koma ba. Amma cikin hukuma wallahi akwai 'yan shaye-shaye ingantattu na bala'i, wanda idan sun kamo ma kayan shaye-shayen su ganima suka samu. Me suka samu? Ganima. Za su ɗan bayyanar da wanda suka ga damar bayyanarwa, su ajiye maka kansu raizar.
Don lokacin duk da suka ga dama ƙwalewa, sai su je su ƙwale. Wallahi akwai masu haka a cikin jami'an tsaro. Dukkaninmu ake so mu gyara, domin a cikin larurori guda biyar da ake so kowace hukuma ta kiyaye ma al'umma, akwai hankalinta. Akwai ne hankalin al'umma. Kuma hankalin al'umma yana gurɓata ne ta hanyar shan almuskirat wal mukaddarat, ta hanyar shan ƙwayoyi da ababen su masu sa maye. Ta haka al'umma hankalinta yake lalacewa. To sai ya zamanto akwai alliance ake cewa tsakanin 'yan shaye-shaye da wasu daga cikin mi polisai, ko kuma wasu daga cikin mi sojoji, ko kuma wasu daga cikin mi jandarmu. Kowane ɓangare daga cikin hukuma akwai waɗanda suke irin wannan aiki. To haramun ne shan wannan abin a cikin shari'a ta musulunci. Shi yasa wato bala'i mai girma ke da kwai a cikin wannan wato ainihin shaye-shaye ɗin ga ɗaiɗaikun al'umma da kuma al'umma gaba ɗaya. Don haka ana buƙata gare mu gaba ɗaya kakaf ɗinmu mu ji tsoron Allah ta'ala. Kar mu ga wai don Allah ya ba mu dama, kuma ya ba mu kuɗi, ya ba mu ƙarfi a jiki, ya ba mu lafiya, sai mu yi amfani da wannan dukiyar da ya ba mu, da lafiyar da ya ba mu, da damar da ya ba mu, kuma mu ce da haka za mu saba ma Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Wallahi haka ba zai haifa mu ɗa mai idanu ba. Ba za mu yi kyakkyawan ƙarshe ba in dai haka muke tunani. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha." Sakamakon mummunan aiki, wato yana haifan ma ɗan adam mugun aiki kwatankwacin sa. Kaga idan ka kunna ma sigari guda ɗaya hayaƙi ka zuƙe ta, to ita wannan guda ɗayan da ka sha ba za ta iya taɓa haƙura ba, ta ce shi kenan ka sha ta salin alin an wuce wajen. Ƙarya ne, wallahi sai ta yi makiriyan shan guda 10 a gaba. Sai ta haifar ma sai ka sha guda nawa? 10 nan gaba. Saboda shi mummunan aiki reshar shi yake yi ma ɗan adam na wani mugun aiki na gaba. In yau kana shan shaye-shaye ne, gobe sai ya kai ka zina. Idan kana zina ne, gobe sai ya kai ka luwaɗi. Idan ka bar luwaɗi, sai ya sa ka yankan kai. Idan kana cikin yankan kai, sai ya sa ka cikin ƙungiyar 'yan furan masa, ƙungiyar bala'i na duniya gaba ɗaya. Ko ka je ka tambaya ka ji akwai wani mutum ɗaya da ke cikin wannan ƙungiyar wanda ba criminal ba ne, ɗan ƙwaya ne? Akwai guda ɗaya? To da shaye-shaye duk ake cimma wannan matsayi. Mu kuma al'umma ce da Allah ta'ala ya ce da mu, "Udkhulu fi silmi kafa," ku shiga cikin mi? Musulunci gaba ɗaya. Rayuwarka gaba ɗaya so ake ta zama musulunci. Da Allah, shan taba musulunci ce? Shan taba musulunci ce? Duk da muna samun ruɓaɓɓun malamai, waɗansu iri malamai ruɓaɓɓi, wayanda suke halitta ma wasu mutane shan shaye-shaye a wasu ranaku ɗaiɗaiku. Kamar a ce ranar sallah a ce a ɗan taskale yau, ko ranar bikin wani a ce yau a ɗan tada hayaƙi, ko ranar auren wani a ce yau a ɗan yi kaza, yini guda ne, wai rana ɗaya tsawo. Waye gaya maka in ka mutu fa cikin ranar? Ana cikin taskalewa, ana casu, ana morewa, ana tada hayaƙi, da ka ja sai baka dawo ba ka mutu. Me za ka gaya ma Allah? Mutane da yawa muka samu sun mutu suna riƙe da abin shaye-shaye, ya kafa madarar su guda yana sha, ya zuƙa ya mutu. Ko kuma ya je shi wajen shaye-shayen, ya gama shaye-shayen, ya je yana karuwanci, ya mutu a gidan karuwai. Mutane da yawa aka samu waɗanda suke da irin wannan. Me ya cilla su cikin wannan matsalar? Ɓadda tunani da hankali ta hanyar shan abin sha, wanda samarinmu galibi a yau shi suke gani shine wayewa. Samari a yau abu biyu suke ganin shine wayewa: shaye-shaye da kuma zina. Zina da shaye-shaye. Aka ce zina ta zama ruwan dare gama duniya. Kaga samari su yi, musamman waɗanda ba su da karatu, 'yan san rasfe.
Sun yi karatu, baƙaƙen 'yan boko ne zallan. Abin da suka sani kawai, dama sun samu wani mai son su wanda ya karantar da su harkar yadda za su yi su yi iskanci su ƙare. Abin da kwantarar da Faransa ta kawo a ƙasarmu, ya gane wannan hanyar. To don haka shi yanzu gani yake ma aure haram ne gare shi, amma zai bi hanya ya dinga bin elef abokanan shi wayanda suke 'yan mata, yana ma'amala da su ta hanyar abin da suke yi. Ga kawaliya nan, kawaliya tsakanin samari da 'yan mata, ya aika mata message na iskanci cikin waya, ita kuma ta aiko masa. Haka suke yi, illa man rahimallah. Wallahi sai wanda Allah ya kiyaye. Shi yasa wajibin mu ne dukan mu gaba ɗaya, kowa ya tuba ga Allah, mu dawo mu bar shashanci, mu bar aikata abin da ba daidai ba ne. Shi yasa 'yan uwa, Allah mu subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya karantar da mu bayani akan abin da wato ainihin yake da suna zai cutar da mu. Ya bayyana mana abin da yake haramun ne wanda zai cutar da mu, ya cutar da hankalinmu, ya cutar da gangar jikinmu. Allah ya bayyana mana duk wannan abin haramun ne, matuƙar dai zai sa maye, domin yana rufe hankalin ɗan adam, yana cutar da hankalin ɗan adam, yana aika ɗan adam ya afka shi cikin kowace irin ɓanna. Allah ya haramta mana waɗannan ayyukan, wanda wannan shaye-shayen yana jefa al'umma cikin kashe shi wanda yake shaye-shayen, yana jefa 'yan shaye-shayen cikin kashe bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kuma ku auna ku gani, sai ka ga yaro ya yi sha, ya yi su, kawai sai ya taki ke mota. Ya sha giya ya hau sama ya taki ke mota, kawai sai ya zo ya take ɗan mutane, ba ruwan shi. Ya ce wai fault sai aka samu, wai ba da gangan ba ne. Ka sha giyar ka haukace ka kashe ɗan mutane, ka ce ba da gangan ba ne. Kuma ka je wani sakare sai yana cewa, yo malam, ai an ce idan mutum ya kashe mutum yana ci da mutum 60 ko shi kenan ko? Kaji kaji azalimi, wai ya kashe ɗan mutane, wai ya ci da mutum nawa? 60, ya tahiye shi. Ƙarya kake yi, babu ci da mutum, babu ciyar da mutane a cikin mi kashe mutane. In ka kashe mutum, dole sai ka yi kafara mai girma guda biyun nan. In ma ka yi azumi guda nawa? Guda 60 jere da juna, ko kuma ka iya tabi bawa. Sai ka ji mutum ya kashe mutane, wai ya lallaɓo wajen malam, ga wata malam, ai an ce kaza da kaza. Ƙarya kake, babu ciyar da mutum cikin kashe mutum. Dole sai ka yi azumi guda 60, banda duk yadda za ka biya ta wayanda ka kashe musu 'ya'yansu. Kuma wallahi musulmi mu kiyaye kanmu. Kai jama'a, akwai abu wanda muke sakaci a kansa. Jama'a, ku kalla ku ji da kyau. Akwai abu wanda muke sakaci kansa, muna ganin wai mutunci ne da kuma kau da kai, alhali wato ainihin yake da suna gabawa ne. Shine wane ya yi lalata da 'yan mutane, sai a ce ka a kai shi ga hukuma, ai dan makwauta ne. A'a, to gobe kuma sai zai tsaya ne, ci gaba fa zai yi, zai je kuma wani gida ya ƙara yi. In an sa kuɗi aka ce a biya diya, sai a dinga cewa ya za mu sa su su biya diya. A sa a biya ta. Duk wanda ya kashe ma ɗa, kar ka yafe, ce ne biya diya. Kun san me yasa? Dan a taka ma kashe 'ya'yan mutane, dan a taka masa birki. Saboda in ana kin biyan diya, shikenan, kowa ya san dan ya kashe kawai cewa za a yi an yafe, ai mutanenmu musulmi ne, akwai imani. Eh, akwai imani, amma an ka kashe mamu mutum sai ka biya diya. In ba haka ba, kai ma a kashe ka kawai. An gane ko? Duk da shari'a wadda take mulkanmu a ƙasarmu kafirar shari'a ce. Mutum ya kashe mutum, sai a ce ya ɗan yi mai febe, ya ɗan yi watanni 3, kwana kaza, Sai kawai ka gan shi ya fito kuma ya ci gaba da tuka motarsa a cikin gari yana sha tale-tale. Wai ka ga mutum wai ya zama gagararre, wai ya kashe mutum takwas a cikin gari guda, ya kashe a can unguwa, ya kashe a can unguwa, wai kuma har yanzu yana nan yana ta rayuwa. Wai ƙungiyar wai Droit de l'Homme ta hana a kashe shi. Ko kashe shi, kar a ƙyale shi. Yaushe da yake kashe mutane ba? Ya kashe ɗaya, Droit de l'Homme ta hana a kashe shi. Ya kashe biyu, Droit de l'Homme ta hana a kashe shi. Ya kashe uku, wannan 'yan banzan ƙungiyar da ake kira UNICEF ta zo ta ce kar a taɓa shi. Ah, to sai a yi maganin shi. In ya kwamce shi ma a kwamce shi, tunda ya zama mi matsala ga al'umma, yana cutar da al'umma da kuma dukkanin dukiyar al'umma da rayuwarta da komai. Dai da kwamce wannan da na ce ba fa talakawa ba ne mu za mu kwamce, hukuma ce za mu gaya mata wannan illa shi ta mana yawa, da Allah a mishi febe ta alluran mutuwa, daga can ya tafi, a raka shi da alluran mutuwa, ya zama mana fitina a cikin gari. Da mulkin sojoji da ake yi a da, wallahi idan mutum ya zama criminal, ya zama ɗan iska, ɗan shaye-shaye, ya hana al'umma sakat, ba wai al'umma ba, gina gini na gidajen mutane, shi kam shi ma kanshi bai zauna lafiya ba. Kaga awakinku ba su zauna lafiya ba, dukiyarku ba ta zauna lafiya ba, ginin gidajenku bai zauna lafiya ba, ku ba ku zauna lafiya ba, kuɗinku bai zauna lafiya ba, mutuncinku ba lafiya. A mutum guda ɗaya tak ya zama fitina. Irin wannan da sojoji sun fito fatiri aka kama shi, ran nan kawai sai a yi mishi tebe zuwa lahira. Billahi lazi. Kama shi suke sojoji, sai su yanke mai agara kafa. Me ake yanke mishi? Agara. In an yanke kawai sai a zo a yi watsi da shi unguwarsu su tahiye su, an gama da shi. Ka san duk wanda aka yanke ma agara ta kafa ne ya yi awa 1, awa 1 da rabi, ka san c'est fini in ji Bature, an gama, dole ya tafi ina? Lahira. Amma sai ya zamanto yanzu wannan tsinanne siyasar da aka kawo mana, wadda cikin hadafinta dama akwai gurɓata al'umma, wanda kamar yadda kuka sani, ku ganau ne ba jiyo ba ne, kowa daga cikin mu ya gani, duk wani ɗan siyasa wai da yake so ya samu karɓuwa, abu na farko da zai kawo ma al'umma, musamman matasa, karnukan siyasa, ana kawo musu kayan maye ne su sha su ƙwayance, yadda duk wanda aka ce ku kashe shi za su kashe shi. Baka ga akwai wannan matsalar ba? A saki kuɗi a kawo ƙwaya, sai a kawo kayan kiɗa a zuba, ga ƙwaya, ga kuɗi, ga kayan kiɗa, to sai me rage? Sai shashanci. Bayan hankali ya sauka kuma sai a shiga cikin gari a kama ɓanna, sai a dinga tare 'yan matan al'umma ana ɓata su, a dinga tare al'umma da dukiyarsu ana hallaka su, ana ɗauke abin a tafi da shi. Wanda duk wannan yana cikin illolin shaye-shaye ga al'umma. Don haka samari, ku ne ƙashin gadon baya na wannan al'umma tamu. Idan kun gyaru, al'umma ta zauna lafiya, ta gyaru kuma za ta ci gaba. Idan kuka ɓaci, kuka lalace, to shi kenan fa al'amari kuma ya lalace. Shi yasa duk wani saurayi da duk wata budurwa ta yi ƙoƙari ta zama, ko ya yi ƙoƙari ya zama yana da wani hadafi na kawo wani ci gaba a cikin al'umma, ba wai kawo ma al'umma ci baya ba. Don galibin wayanda suke shaye-shaye ci ma zaune ne. Galibin masu shaye-shaye ci ma zaune ne. In kuma ya ce a ni ba ci ma zaune ba ne, to za ka samu ɓarawo ne. In ba ɓarawo ba ne, to kuma ɗan fraud ne. Me yake fraud? Kayan dai na ne na ƙwaya. Nan za ka samu ana dai wanda wannan ɗin ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ana son al'umma wayannan abubuwan kaf mu kawar da su, mu ba hukumar mu goyon baya.
Akan tabbatar da abin da take so na kawo ci gaba cikin al'umma. Mu rabu duk da ababe waɗanda suke na shashanci, waɗanda suke kawo ci baya cikin tafiya al'umma. Wannan haraka ta shaye-shaye, wato Allah ta'ala ya ambata ta a cikin Suratul Ma'ida. Allah ta'ala yake ce da mu, kai al'umma musulmi, ku sani fa ga abin da Allah ya faɗi. Ya ce, ya ku masu imani, ku sani lalle giya da caca da ainihin bautar gumaka da ainihin wato me yake da suna karan duba, dukkan su kazanta ne, suna cikin ayyukan wa? Shedan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ku nisance su in kuna so ku samu mi babban rabo a wajen wa? A wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce kai ku saurara ku ji, shedan fa da kuka ga ya tallata muku wannan kayan shaye-shayen, shedanu yan uwan shedan da suke tallafa muku kuna shaye-shaye, ba fa komai suke nufi da ku ba, so ki so suke su kawar da ku daga ambatan Allah ta'ala. Ka manta da menene Ubangiji yake buƙata tare da kai, ka manta da yadda za ka bautata ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka manta da dokokin Allah. Kuma so suke su kawar da ku daga yin sallah, sannan so suke su aukar da gaba a tsakaninmu, mu dinga kashe juna, juna ya dinga kashe juna. Wannan shine babban matsala da wannan kayan shaye-shaye suke haifarwa. Allah ta'ala ce, shin za ku bar waɗannan ababe waɗanda suke ba masu kyau ba, masu kawo gurɓata da kuma ci baya da lalaci a cikin al'umma? Kamar yadda na gaya muku, galibin masu shaye-shaye ci ma zaune ne. Kaga ƙato ya wuni yana shan shisha, yana shan shisha, sai ya yi yunwa, ya ji yunwa ta kama shi, sannan sai ya je gida, wai mamma a bani desan, mamma da Allah amin desan, yunwa nake ji. Kuma tun da sai ya zaune yana zukar hayaki a cikin cikinsa, ba salati ba sallah, shashanci kawai yake. Kuma in an jima tsohuwar nan da ya kamata ya taimaka, ita zai je ya tara mata hannu. Idan bata bashi ba, sai ya waigi idanunta ba ta kallo, sai ya warce wani abu nata, sai ya je ya kai shi kasuwa. Ta siyo shi jika 10, sai ya sayar da shi jika 3, ya je ya dasa daga inda ya tsaya. Allah ka shiryar da mu. A nan zan dakata. Abinda na karanta, Allah ta'ala ya samu mu cikin mizani, kurakuranmu kuma Allah ta'ala ya yafi mana. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa akhir da'wana anil hamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suma kayan ka ne. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ba ta da iyaka. Muna gode mishi jalla wa'ala wanda ya sauwaka mana zuwa wannan masallaci mai albarka inda muke gudanar da nasiha fi sabilillah. Allah saka ma malam da alkhairi ya yi tunatarwa bisa kan shaye-shaye da illa da ke da ko daga ciki. Kuma wannan abun shine ke kusan ruwan dare a cikin wanga lokaci da muke ciki, wanda mata da maza da yara duka sun shiga cikin wannan aiki na shaye-shaye. To ba ƙaramin fadakarwa ce aka yi ba, saboda illa ce da take halaka mutum duniya da lahira. A duniya mutum zai halaka ya shiga cikin wani yayi wanda zai kashe duke shi kuma ya halakar da jikin shi, gangar jikin shi da Abin da yake tare da shi na imanin shi da addinin shi kuma ya gamu da Allah, Allah zai mishi azaba. Allah ya yi bayani bakin gwargwado, babu wani abun da za mu kara a kai sai dai a ce mutane su yi ƙoƙari, musamman matasa, ga abin da ya shafi shaye-shaye, saboda gani ake kamar yayi ne, haka ne kamata a yi. To inda nake so nan taba kadan kamin Fadilatu Sheikh yake hawa, Sheikh Abdul Qadir, shine abokai wanda ake zama da su. Ba shaye-shayen kaɗai ba ne za a mai da hankali a kan shi a duba gani. Wani yaro bai sha, a gidansu akwai tarbiyya mai kyau, akwai imani. Wani ma ɗan limami ne ma, wani ɗan ustaz ne, amma sai ka same shi da wasu abokan nashi wanda za su bata shi. Kenan wannan shine abu wanda ya kamata mu duba mu gani. Shi wanga yaron bai sha, halayen shi na gari ne, bai da matsala, to ya aka yake shaye-shaye? To sai a duba a gani abokan shi ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La tajalis illa mu'minan, wa la tusahib illa mu'minan, wa la yakun ta'amaka illa taqin", aw kama qala alaihi salatu wasallam. Kada ka zamna sai tare da mumini mai tsoron Allah. Kada ka yi aboki shi ma dai sai mutum mai tsoron Allah. Sannan kada ka ciyar da abinci ka sai ga mai tsoron Allah. To wannan yana daga cikin illa ko ta hayya mafi sauƙi wanda ɗan ke shiga cikin shaye-shaye ba tare da ka lura da wannan ba, ta hayya abokai. Yana daga cikin abubuwan da muke fata nan zuwa gaba, ban san maudu'in da malam zai bayani akan shi ba, ya kamata shi ma dai a yi ɗan shan hankali bisa kan wannan, saboda a gane menene illa kuma ta ina take shigowa. Sannan aka magance ta wannan kin, to insha Allah shaye-shaye in ma bai rage ba, to za a samu ya ɗan sabka kaɗan. Bancin wannan, inda muke da kwai matsala game da wa'annan shaye-shaye shine wajen mata. Shi ɓangaren namiji ake ga da sauƙi, ko da yana shaye-shaye yana iya da kanshi cikin rayuwa. To ita mace fa, in kuka je kason Agadas nan yanzu, effectif na mata sun yi maza yawa a cikin kaso. Me yasa? Sata ne da suke yi. Mace take sata. Me yasa suke sata? Saboda da wanga ya kama su, kishirwa, shan abun nan da suke sha, kuma babu kuɗi, sai su je su saci salula ko shi gidan mutane su ce a ba su ruwa, su ɗauki wani abu, har a kama su su yi kaso da allura da suke ma jikinsu. Wannan ya fi illa, ya fi muni mace da ke shaye-shaye. Saboda ita, kamar da ayar ke cewa, Allah yake cewa: "Wa khuliqal insanu da'ifa", mahalicci da adam bisa kan rauni. To sai Allah yake cewa kuma sai muka halicci daga shi namijin matar shi. "Wa khalaqa minha zawjaha." Kun ga shi namijin asalin shi yana da rauni. To ita mace sai aka jawo ta daga cikin rauni aka fitar da ita. Asalin dan adam namiji yana da ƙarfi, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, yana jin jikin shi, yana da ƙarfi. Daga cikin shi kuma Allah ya ce yana da rauni, sai aka fiddo wani daga cikin shi. Kenan zai kara mi? Zai kara yin rauni. Haka mace take. To tana da rauni na jikinta, na gangan jikinta, tana da rauni na hankalinta, tana da rauni na fikira, sai ta zo kuma sai ta shiga shaye-shaye. Yana kun gani rauni bisa kan rauni, kuma su ne uwa al'umma, su ne wanda suke jagoranta komi da kowa, su wannan mata. Su mata in sun garu, to sai ga sauran abun duka yana taya, kamar yadda za mu sani tarihin duka manyan malamai da manyan sahabbai, har ma annabawan Allah wanda suka ci nasara cikin ba'alin da'awa, akwai mata da suka taimaka musu. Ba za mu sawaita ba, za mu kiri Fadilatul Sheikh Abdulkadir, sananne ne wanda ba sai ba da bayani shi, ya ci gaba da wannan nasiha insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mishi, ya ba shi ikon faɗin gaskiya, kuma mu ma dai ya ba mu ikon saurara kuma da aiki da abin da ya faɗi. Za mu gani in yana buƙatar alaramma kenan, yanzu akwai alarammomi guda biyu, sai a malam kuna buƙatar alaramma? A'a, to bismillah.
Wanga nawa?
Eh, shi ne yake da ina can ciki ga kuma abin.
Kai.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, Markazin Da'awa, da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Juma'a wacce ta daidai da ranar 6 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 29 ga watan 8, 2025 miladiya, don halartar wannan daura da kuma wannan wa'azi da ƙungiyar 'yan agaji da suke wannan gari mai albarka na Arlit suka shirya. Wanda daura ce da za a gudanar da ita tun daga ranar yau har ya zuwa ranar Lahadi, tare da gayyatar baƙi daga gundumomi daban-daban na wannan jiha ta Agadas, tun daga mutanen Agadas, mutanen Ciro, mutanen Ingal, mutanen Adarbi Sanat da sauran dai gundumomi da suke cikin wannan jiha wanda za su halarci wannan daura da izinin Allah. Muna addu'a wannan matasa namu na 'yan agaji da suka shirya wannan daura, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ayyukansu da suke yi na agaji albarka. Allah subhanahu wata'ala ya karfafe su, ya musu jagoranci a cikin ayyukan da suke na agaji. Allah ya haɗa zukatansu, Allah kuma ya ba su lada na aiki da ƙoƙarin da suke yi, ya musu sakayya da gidan aljanna. ‘Yan uwa da suka zo daga gundumomi daban-daban don halartar wannan daura, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan yadda suka zo lafiya, Allah ya sa a yi wannan daura lafiya, kuma amfanar da mu da su abin da za a gudanar a cikin wannan ayyuka na alkhairi, da kuma mayar da su gidajensu lafiya. Malamin da na tarda yana wa'azi, malami na Malam Saminu, na tarar yana karatu a cikin wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda kuma muke da tsananin buƙatarsa a wannan lokaci, akan abin da ya shafi illolin shaye-shaye. Kamar yadda ya bayani kuma ɗan uwa Malam Mustapha ya ta'aliki akan maudu'in da ya yi, cewa shaye-shaye wata ɗabi'a ce mai matuƙar muni da haɗari ga rayuwar musamman matasa, domin su ne jagorori, su ne manyan gobe. A duk lokacin da kwakwalansu suka lalace, tunaninsu ya birkice, to gobenmu ba zai yi kyau ba, domin su ne za su yi jagoranci a nan gaba. Yana daga cikin sharrin makiya, sharrin Turawa wajen shigo da kayan maye da kuma ɗora matasa akan wannan shaye-shayen don a juyar musu da tunani, su kasa amfanin kansu, balantana su amfani al'ummansu, balantana su amfani addininsu. Muna jan hankalin matasa, duk wani abin da ya shafi shaye-shaye, tun daga abin da ya shafi taba, karkare na ta, don daga nan ake farawa. Tun daga abin da ya shafi shan taba, a kai maganan shan shisha, har a kai maganan shan wiwi, balantana a yi maganan kuma ƙwayoyi da tramol, har a zo maganan giya. Wannan abubuwa ne wanda shari'ar Musulunci ta zo da haramci mai tsanani a kansu, haramci mai tsanani, har ma aka zartar da haddi akan wanda aka same shi da ta'ammuli da waɗannan kayan mayan, a yi masa bulala saboda illan da suke da shi. Cikin abubuwa da shari'ar Musulunci ta zo tana ƙoƙarin karewa, abubuwa guda biyar, ad-daruriyatul khams, Akwai hankali bayan addini da rayuwa da mutunci da kuma dukiya, to akwai hankali. Don shine manatut taklif, shine maratayar duk wani doka na taklifanci na shari'a. Mutumin da duk yake baya tare da hankalinsa, to shari'a ma bata hau kansa ba. Shari'a ma bata hau kansa ba. Sai in kana da hankali lokacin shari'a take hawa kanka. Shi yasa shari'a ta zo tana kare hankalin mutane ta hanyar hana su ta'ammuli da duk wani abu da yake sanya maye. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ceto matasanmu daga wannan ɗabi'a ta shaye-shaye, mazansu da matansu, waɗanda suke kawo kayan mayen cikin ƙasa da wanda suke sayarwa. Muna addu'a in masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su, ya canza musu sana'a ta halal, dan haramun suke ci. In kuma ba masu shiryuwa ba ne, to Allah ya mana maganin su, ya tona asirin su. Yadda suke lalata rayuwar matasa, Allah ya lalata rayuwarsu in ba su tuba ba. Maudu'in da zan yi magana a kai, kamar yadda su 'yan agajin suka je suka same ni kuma suka ce a kan shi suke so a tattauna, shine wato kurakurai da ake samu a cikin ayyukan agaji, wato kurakurai da ake samu daga 'yan agaji. Ya kamata a yi musu bayani akan abubuwa na kurakurai da suke faruwa a cikin aikin da kuma yake faruwa a cikin su su 'yan agajin, don su yi ƙoƙarin gyarawa ta yadda aikinsu zai gudana akan doron shari'a, kuma aikinsu zai gudana a cikin tsafta, ta yadda aikin agajin zai zama aikin agajin ne, ba wai wani abu daban ba. Ko shakka babu, wannan maudu'i ne mai muhimmanci. A nuna maka kuskuren ka dan ka gyara, wani abu ne mai muhimmanci. A matsayin mu na 'yan adam, kowane ɗan adam mai kuskure ne. Haka manzon Allah ya faɗa, mafi alkhairin masu kuskure shine wanda idan ya ji kuskuren sa zai yi ƙoƙari ya tuba ya gyara. Allah ya ba mu ikon tuba, ya ba mu ikon gyarawa. A magana akan aikin agaji da muhimmancinsa da matsayinsa da dawabit ɗinsa, ƙa'idodi da ya kamata a ce mutum ya kiyaye kafin ma ya fara aikin agaji, haka in ya shiga cikin aikin. Na tattauna akan wannan a wani daura da 'yan agajin suka shirya a masallacin Kitabu Sunna shekaru 2 zuwa 3 da suka gabata. Na yi kusan maudu'i na kusan awa guda wanda na yi magana akan wannan. Yanzu ba zan taɓo wannan ɓangaren ba saboda in samu isasshen lokaci da zan yi magana akan kurakuran. Amma wajen turawa, yadda muka saba turawa a cikin kafafen sada zumunta, zan haɗa har da wancan maudu'in wanda muka yi kusan shekara 2 ko 3 da suka gabata. Kenan idan mutum ya tashi sauraro, sai ya saurari na yau da kuma saurari wancan maudu'in da muka yi. To zai taimaka ƙwarai wajen 'yan agajin su fahimci ma yadda aikin yake, su fahimci yadda aikin yake da kuma matsayinsa da muhimmancinsa da sharuɗansa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa, ya ba mu ikon aiwatarwa. Aikin agaji shine abin da ake cewa aikin hisba. Wai ƙarar nan taka ta da
Wanga da wanga ne ba su gama.
Ka rage volume kin, ina amfili kin. To rage mashi abin gadin mana volume. Na'am. Aikin agaji da aikin hisba ya isa haka. Da aikin hisba kusan tare suke tafiya, duk da aikin hisba ya fi na agaji faɗi. Shi aikin hisba shi ma aiki ne na sa kai, ka sa kanka don neman lada, ba aiki ba ne na neman kuɗi, aiki ne na sa kai, amma mutum yana yin sa ne don neman lada. Gwamnati takan shirya kwamiti, ta shirya ƙungiya ta hisba, wanda su aikin su kula da abubuwa da ake aikatawa cikin gari na badala, abubuwa da ake aikatawa da suka saba wa shari'a, irin karuwanci, irin shaye-shaye da sauran abubuwa da suka saba ma shari'a. To suna ƙoƙarin hana mutane aikata wa'annan ayyuka. Wa'insu a hana su da ƙarfi tunda an ba su ikon hanawa, wa'insu kuma a hana su ta hanyar wa'azi da nasiha da sauran abin da ya kama da haka. Ko kuma waɗanda ba za a iya hana su ba sai dai da zuciya, sai dai kawai ka kyamaci abin da zuciyarka.
Amma shi aikin agaji shi ma aiki ne na Hizba, aiki ne na sa kai. Mutum zai sa kansa don neman lada, ba aiki ba ne na neman kuɗi. Shi ma kuma aiki ne na horo da kyakkyawa da hana mummuna. Masu galibi 'yan agaji sun fi mai da hankali wajen taimakawa masu da'awa da ba su kariya da kuma kare musu dukiyoyinsu a lokacin da ake karatuttuka ko wa'azuzuwa ko wasu daurori. Za su zo su tsaya su shirya guri, su tsara guri, kuma su kula da dukiyoyin mutane, kuma su ba wa mutanen da suka zo gurin kariya da kuma lura da ɓata gari don hana su aiwatar da wani abu da bai dace ba. Akwai 'yan agaji wanda suke su ko ina suna shiga su yi aikinsu na agaji. Akwai kuma 'yan agajin da suka ƙayyade kansu da wasu ƙungiyoyi. Shi ɗan agajin ƙungiya ne, zaka in dai ba aikin wannan ƙungiyar ya taso ba, ba za a gan shi ba. Akwai kuma 'yan agajin da suka ƙayyade kansu da wasu masallatai ma kawai. Shi ɗan agajin masallaci kaza ne. Da haka idan ba masallacin kaje ba, to ba za ka same shi ba yana aikin agaji. To kaga wanda yake aiki gamamme, duk inda ya ga ana aikin Allah zai shiga ya kama, ko shakka babu matsayinsa da falalarsa da sakamakonsa da ladansa ya ƙara wanda ya ƙayyade kansa da wata ƙungiya ko kuma wanda ya ƙayyade kansa da wani masallaci. Gwargwadon inda kake faɗaɗa ayyukanka na alkhairi, gwargwadon inda zaka samu sakamako akan wannan. To da haka da aikin agaji da aikin Hizba kusan suna tafiya tare. Aiki ne na al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wal musa'ada fi a'malid da'wa. Aiki ne na horo da kyakkyawa da hana mummuna da kuma ba da gudunmawa da taimakakeniya a cikin ayyuka na da'awa da kuma taimakawa rayuwar al'umma da kuma taimakawa hatta ɗaiɗaiku. Dan shi ɗan agaji in ya zamo cikakken ɗan agaji, hatta ɗaiɗaikun al'umma ya ga mutum cikin matsala sai ya agaza masa. Ko aksidan ya gani akan hanya sai ya tsaya ya ba da gudunmawa, ko yana da teni ko ba da teni, sai ya tsaya ya ba da gudunmawarsa. In a ɗauka a kai likita ne zai ba, in ma ta kama ya ba da jini zai ba da jini, in ta kama ya yi aikinsa. In aiki ya fi ƙarfinsa ya kira 'yan uwansa agaji su zo su kama, in aikin ya fi ƙarfinsu su kira jami'an tsaro. Duk wannan aiki ne na agaji. To kaga yana daga cikin mafi girman hanyoyi na musulunci, yana daga cikin mafi girman hanyoyi na addinin musulunci wanda suke tsare addini, suke taimakawa da'awa, suke taimakawa al'umma, suke taimakawa hatta ɗaiɗaikun mutane ta ɓangaren shari'a da kuma kiyaye musu ɗabi'unsu da halayyarsu da kuma taimakawa ma hatta rayuwarsu. Dan agaji ko kafiri ya gani cikin matsala zai taimaka masa, ba ma sai musulmi ba. Ko kafiri ya gani cikin matsala, ko kafiri ya gani ya faɗa wani haɗari, yana da ikon taimaka masa, zai taimaka masa. Umarni ya zo a cikin Alkur'ani da Sunna game da aikin agaji. Allah ya ce: wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Lalle a samu wata al'umma daga cikin ku da za su riƙa kira zuwa ga alkhairi, suna horo da kyakkyawa, suna hana mummuna. Ka gani, kira zuwa ga alkhairi da taimakawa masu kira zuwa ga alkhairi, da kuma domin abin nan wanda ya taimaka akan abu kamar shi yayi, addalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya taimaka aka yi aikin alkhairi kamar shi yayi. Kuka taimaka wa malamai masu da'awa suka yi da'awar su cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kamar ku kuka yi da'awar, duka za ku samu lada irin yadda suka samu. Sannan wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, suna horo da kyakkyawa, suna hana munkari. Kaga aikin Hizba kenan, horo da kyakkyawa da hana mummuna. Wa ulaika humul muflihun. Allah ya ce wa'annan su ne wanda suka rabauta, wanda za su samu babban rabo a ranar gobe kiyama. A hadisin manzo Allah ya ce: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga wani munkari daga cikin ku, to ya canza da hannunsa. Aikin Hizba kenan, aikin agaji kenan. Abinda kake iya canzawa da hannu ka canza, wanda kake da ikon canzawa. Fa in lam yastati, in ba da iko canzawa da hannu, falyughayyirhu bi yadihi, canza da hannunsa. In ba da ikon canzawa da abin nan da harshensa, ta hanyar wa'azi da nasiha da jan hankali. In ba da ikon canzawa da harshe, to sai ya canza da zuciya, ya kyamaci abin a zuciyarsa.
Ya kulla niyyar kuma in Allah ya bashi ikon gyarawa da hannu ko da harshe zai gyara. Wannan shine mafi raunin imani. To kaga wannan umarni ne daga Allah da manzansa game da wannan aiki na alkhairi, horo da kyakkyawa, hana mummuna, bayar da agaji wajen gudanar addini da kuma taimakawa addini da kuma da'awa. Daka aiki ne mai girma, aiki ne mai matuƙar daraja wanda Allah ya girmama al'ummar musulmi da shi. Allah ya bawa al'ummar musulmi ɗaukaka da daraja akan sauran al'ummomi ta hanyarsa. Yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce kun kasance fiyayyar al'umma da aka fitar domin mutane. To me yasa kuka samu wannan fifikon? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Aikin hisba kenan. Kuna horo da kyakkyawa, kuna hana mummuna, aikin agaji kenan. Kuna horo da kyakkyawa, kuna hana mummuna, kuna taimakawa wajen aikata abubuwa masu kyau, kuna taimakawa wajen hani game da abubuwa marasa kyau. Wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani da Allah. Da wannan al'ummar musulmi ta samu ɗaukaka akan sauran al'ummomi. Ashe duk wanda zai assasa wani aiki kuma ya zama manufarsa na wannan aikin shi da horo da kyakkyawa, hana mummuna, taimakawa addini da yaduwar da'awa, to yana aikin hizba ne, yana aiki ne na neman lada. Hatta da'awa aikin hizba ne, da'awa da malamai suke shi ba duka aiki ne na neman lada, aiki ne na taimakawa addini, horo da kyakkyawa, hana mummuna. Da kuma shi ne aikin da 'yan agaji suke taimakawa wajen horo da kyakkyawa da hana mummuna da kuma kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan aiki ne mai matuƙar muhimmanci. Abin da yake nuna muhimmancin aikin agaji, wato biyayya ne ga umarnin Allah. Ayat da muka karanta, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Wannan umarni ne Allah yayi, a samu al'umma daga cikin ku da za su riƙa horo da kyakkyawa da hana mummuna. Idan kai wannan aikin, kayi biyayya ga wannan umarni na Allah. Haka kuma biyayya ne ga umarnin manzon Allah, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ya canza. Aikin yan agaji kenan, aikin yan hizba kenan. To kaga wannan shi yake nuna cewa aikin biyayya ne ga Allah da manzansa. Sannan aiki ne na hifzuddin wal akhlaq, da yake tsare addini, yake tsare ɗabi'un mutane da halayyarsu. Hisba wasila ce zuwa ga kiyaye addini da bashi kariya, da kiyaye al'umma da ba su kariya, da kiyaye masu da'awa da ba su kariya, da ɗora su akan wato aƙida lafiyayya, da ɗora su akan suluki lafiyayye, ɗabi'u da halaye na gari. Kaga muhimmancin aikin agaji na biyu kenan. Aiki ne na kiyaye addini, kiyaye al'umma, kiyaye ɗabi'u da halayya na al'umma, da kuma bawa da'awa kariya da taimaka mata. Muhimmancin sa na uku, wuqaya ce, wuqayatul mujtama' min al-fasad. Aikin hizba da aikin agaji yana bawa al'umma kariya daga lalacewa. Al'umma kariya daga lalacewa. Da zarar an ga ana aikata lalata ko wani badala a wani guri, to 'yan hizba za su je su yi aikin su na hanawa da dakatarwa. To haka su ma 'yan agaji. Dama koyaushe 'yan agaji suna da alaka da 'yan hizba. In akwai hukuma ta hizba, suna da alaka da jami'an tsaro, suna da alaka da likitoci. Kuskure ne, duk da za mu zo mu yi magana akan kurakurai, ko ba mu fara magana akan kurakurai ba, amma ya kamata 'yan agaji ya zama suna da alaka da duk waɗannan ɓangarorin. 'Yan hizba suna da alaka da 'yan agaji, an gane wannan? Suna da alaka da polisai, suna da alaka da 'yan kwana-kwana masu kashe gobara da sauransu, suna da alaka da likitoci ta hanyar nuna musu yadda za a agaza wa mutum ko a daji an samu haɗari, ga yadda za ku yi wa mutum, ta yadda za ku ba shi agajin gaggawa kafin a kai shi likita. Sai likitoci suna ba da horo ta yadda za ku san yadda za ka yi. Akwai wanda zai suma, akwai da za ka hura hancinsa numfashinsa ya dawo, ko kai danna kirjinsa numfashinsa ya dawo, ko idan jini yana zuba, akwai yadda za ka yi hana wa jinin zuba har a kawo shi likita jinin bai zube ba, a samu a agaza masa. Saɓanin in ba a yi haka ba, jinin zai yi saurin zubewa ya mutu kafin a zo likita. Da sauran dai abubuwa ga sunan wanda ya kamata ku kulla alaka da wanda suka san wannan fannin don su sanar da ku wannan.
Kenan aikin agaji aiki ne na bayar da kariya ga al'umma da ceto rayukansu daga haɗari da kuma ceto rayukansu daga wato faɗawa ɓanna da fasadi. Yanzu malam ya magana akan shaye-shaye. Kaga dai yana daga cikin aikin agaji magance waɗannan matsalolin ta hanyar wa'azi ko hanawa ko wani abu irin wannan. Muhimmancin sa na huɗu shi da aiki ne na yada addini da abubuwa na falala da kuma ƙarfafa wato ɗabi'u da halaye da mu'amala mai kyau na mutane. Aiki ne da yake zabar da mutane akan aikata ayyukan alkhairi. Aiki ne da yake zabar da mutane wajen ɗabi'antuwa da wato ɗabi'o'i masu kyau, da kuma zaburar da mutane akan riƙo da addini, riƙo da da'awa da taimaka mata, da kuma kula da al'umma, da kuma taimakawa wato al'umma da taimakawa rayukansu. Kenan aiki ne na yaɗa addini, wani ɓangare ne na da'awa. Sannan abu na biyar na ƙarshe, sababi ne da yake sa mutum ya rabauta a lahira. Aikin agaji yana daga cikin sababa na rabauta da tsira a duniya da lahira. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim. Wa'ada Allahu alladhina wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allah wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwa al-fawzul azim. Allah ta'ala ya ce muminai maza da mata sashen su daga sashi yake, sashen su mataimaka sashi ne, suna horo da kyakkyawa, suna hana mummuna, suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, suna yin biyayya ga Allah da manzansa. Wa'annan da sannu Allah zai ji kansu ya musu rahama, domin lalle Allah mabuwayi ne mai jinƙai, mai rahama. Allah ya yi alkawari ga muminai maza da mata, ya musu alkawarin gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, za su dawwama a ciki har abada, da kuma gidaje masu kyau a cikin aljannar zama dindindin. Aka yi musu alkawarin gidaje masu kyau saboda 'yan agaji suna barin gidajensu su je wajen aikin da'awa, suna barin gidajensu su je wajen aiki na jihadi, su ƙaurace wa gidajensu, su ƙaurace wa iyalinsu. Sai an gama wa'azi ƙarfe 3, abin nan ƙarfe 1, ƙarfe 2 an tashi, yanzu su za su fara tattaran kaya. A kai ƙarfe 4 ma ba a gama ba, sannan a ɗauki kayan a kai su inda aka ɗauko su. Wani in ya tafi sai ya yi sati 2, sati 3 bai ga iyalinsa ba, ya bar gidansa, ya bar iyalinsa. To sai Allah ya maye musu gurbin wannan da gidaje a cikin aljanna. Yadda suka bar gidajensu suka je aikin agaji, Allah ya alkawari zai wato samar musu da gidajen zama dindindin a cikin aljanna, wa ridwanun min Allah, da wata irin yarda daga Allah. Dalika huwa al-fawzul azim, wannan kuma shine rabo mai girma. To kaga wannan kaɗan daga falalar aikin agaji. To amma ana samun kurakurai a cikin wannan aikin wanda 'yan agajin suke aikatawa, wanda ya kamata su san su kuma su gyara dan aikin su ya tafi cikin tsafta, ya kuma dace da shari'a, ya kuma dace da manufar da aka assasa wannan aikin saboda shi. Daga cikin kurakuran da ake samu a cikin aikin agaji, da farko ya kamata duk wani ɗan agaji ya san cewa aikin agaji aikin Allah ne. An gane ko? Aikin agaji aiki ne na Allah, ba aiki ba ne na neman duniya ko neman ɗaukaka ko shahara ko wani matsayi. Sannan aiki ne da ake yin sa zuwa ga dukkanin mutane. Ma'ana aiki ne da ba da iyaka cewa sai su wane ko su wane ko ƙungiya kaza ƙungiya kaza kaɗai zai yi wa aiki. Buɗaɗɗen aiki ne da zaka ba da gudunmuwarka a cikin duk abin da ya shafi addini. Ɗazu na ce hatta kafiri in ka gan shi cikin matsala zaka taimaka masa. Kenan aiki ne da yake buƙatar ikhlasi, aiki ne da yake buƙatar niyya wadda take ta gaskiya. Ba aiki ba ne na neman shugabanci, ba aiki ba ne na neman kuɗi, ba aiki ba ne na neman yabo da matsayi. Yana daga cikin kurakuran da ake samu a cikin wannan aikin shine ta'assubanci. Ta'assubancin ƙungiya. Ƙungiyar da mutum ya yi rijista da sunanta, to sai riƙa yin ta'assubanci da wannan ƙungiyar. Duk wani aiki da ba na wannan ƙungiyar ba, to ba zai shiga a yi da shi ba. Ba zai shiga ba, kuma zai kushe aikin. Zai riƙa kushe wannan aikin.
In ya ga wasu suna yi sai ya ce a ƙyale su, 'yan wahala, 'yan kaza, 'yan kaza. To kuskure ne a cikin aikin agaji mutum ya ƙi yin tarayya a cikin sauran ayyuka na da'awa wai dan ba ƙungiyarsa ta tsara ba, har ma ya zo yana sukar waɗanda suka tsara, alhali kuma aiki ne na musulunci, aiki ne na da'awa, aiki ne na kira zuwa ga sunna. Wannan alama ce ta mai ta rashin ikhlasi, ta rashin niyya mai kyau, kuma ta'assubanci ne, ta'assubanci ne na ƙungiyanci, wanda wannan ƙungiyancin shine babbar illar ƙungiya. Ƙungiyanci shine babbar illar ƙungiya. Malamai da suka ba da fatawa game da halaccin yin ƙungiya da aka je aka yi musu tambaya, muna cikin ƙasaisayi da suke aiki da almaniyanci, suke aiki da demokuraɗiyya. Ita kuma demokuraɗiyya an ce ba ruwanta da addini, wani tsarin mulki ne da ba ruwansa da addini. Haka addini ya zama ko oho, baya samun wata kulawa daga wannan tsari na shugabanci. To muna iya yin ƙungiya mu haɗa kanmu, mu ba da gudunmuwarmu wajen taimakon musulunci da taimaka masa da sauransu. Malamai suka ba da fatawar cewa ba laifi ga wanda suka samu kansu a irin waɗannan ƙasaisayen da ba aiki ake da tsari na musulunci ba, su yi ƙungiya ko kuma su yi ƙungiyoyi, ya danganta, tunda ƙungiyoyi iri-iri ne. Akwai ta wa'azi, akwai ta ayyukan jinƙai, akwai ƙungiya, akwai ta wa'azi, akwai ta ayyukan jinƙai, akwai ta karantarwa, akwai ta kaza. To kuna iya yi amma bisa sharuɗa. An gane? Ma'ana in waɗannan sharuɗan ba su cika ba, to ƙungiyar ma bata halatta ba. To sharaɗin farko da suka sa, suka ce shi ne ta'assubanci. Kar ka zama ɗan mai ta'assubancin ƙungiya, ya zama kai ƙungiyarka ita kaɗai ce, duk wata da ba ita ba to kana ganin ta ba a matsayin ƙungiya ba. Za ka zarge su, za ka kalle su a matsayin kamar ma ba musulmi ba ne. Ɓangaren malaman da ɗaiɗaikun da 'yan agajin gaba ɗaya. Kuskure ne ta'assubanci da ƙungiya. Ba hana aka kai aiki ƙarƙashin ƙungiyar da kake ƙarƙashin ta ba, amma kar ka zama mai ta'assubanci. In kaga ana wani aiki a wani gurin, ka je ka kama, musamman in an gayyace ka, ka je ka kama, kar ka ce ai ba ƙungiyar mu bace. A ga sharaɗin farko shine kar a samu ta'assubanci a cikin harkan ƙungiya. Na biyu kuma ya zama sunna ake wa hidima ba ƙungiyar ba. To sunna ake wa hidima, sunna ya zama ita ƙungiyar kawai an riƙe ta ne a matsayin wasila, ba ita ce gaya ba. Matsayinta kamar matsayin fankan nan da take ba mu iska, matsayinta kamar matsayin lasifikan nan da muke wa'azi da ita. An gane ko? Wasila ce kawai ta isar da sako, kar a riƙe ta a matsayin ita ce gaya. Duk abin da za a yi, za a yi shi ne kawai don ƙungiyar da taimakon ƙungiyar da kuma nuna wa duniya ƙarfin ƙungiyar da kazan ƙungiyar. Zama ba musulunci aka damu da shi ba, ba sunna aka damu da ita ba. To kar a samu wannan da sauran sharuɗa da yawa da suka ambata. Sai to idan waɗannan sharuɗan sun cika ba laifi, amma idan ba a cika waɗannan sharuɗan ba to bai kamata ba. To ba a fara cewa aikin ƙungiya bid'a ba sai a lokacin da aka samu an samu wata haraka da ta faru ta faɗa tsakanin Saddam da Kuwait, har Saudiya ta shiga ciki ta kama ma Kuwait, aka yaki Saddam. To wajen kawo turawa su zo su kama wa Saudiya tare da Kuwait, a kawo turawan Amurka su kama ko kar a kawo, sai aka yi wa malamai fatawa, sai suka samu saɓani. Wasu malaman suna ganin ya halatta a kawo su, suna ganin bai halatta a kawo su. To malaman da suka dage akan cewa ba laifi tunda larura ne ana iya kawo su, so Amurkawa. To sai aka suka riƙa samun martani daga wasu da suke ƙarƙashin ƙungiya ta 'yan Ikhwanul Muslimin, 'yan Ikhwan, an gane ko, suka yi ta sukan su. Ƙungiya ce ita kuma wadda ta yi ƙarfi, ƙungiya ce wadda ta yi ƙarfi. To ƙungiyar ba tarihin ta nake son yi ba, akwai kurakurai da yawa a cikinta na aƙida da sauransu, amma kuma sun yi ƙoƙari ta ɓangarori da dama wajen yaɗa da'awa da sauransu, amma kuma akwai kurakurai da yawa cikin aƙidunsu da manhajinsu da sauransu. Mun fahimta? To amma sai suka yi ta sukar waɗancan malaman. To sai waɗannan malaman suka ga wace hanya ma ya kamata Mu daƙile wa'annan 'yan ƙungiyar. Shine abu na farko ma a nuna cewa ita ƙungiyar ma ai ba ta da ma asali a addini. Ƙungiya kawai bid'a ce. Idan aka ce ƙungiya bid'a ce, kenan wanda za a yi amfani da wannan wajen rusa ita ƙungiyar Ikhwan kin da take nan yankin su Saudiya da sauransu. Wannan ita ce ɗigon farko da aka fara yaƙi da ƙungiya da kuma bid'antar da masu aiki ƙarƙashin ƙungiya. Amma da za ka duba, ka zo ka kalle al'amarin kallo na tsanaki, ba kallo na ta'assubanci ko kuma biyayya ga wasu malamai ba, za ka ga ba wani dalili da zai sa ka ce wa ƙungiya bid'a in ta cika waɗancan sharuɗa da muka ambata. Domin aikin ƙungiya kamar aikin hizba ne. Yadda gwamnati take naɗa hizba, ta naɗa hizba a yi ayyuka na musulunci kuma da sunan musulunci, to haka kuma gwamnati ce take naɗa ƙungiyoyin. Domin ai ƙungiya idan su kuka haɗa kanku kuka yi ƙungiya, za ku je ku kai musu takardunku, sannan su sa muku hannu a matsayin sun yarda da wannan ƙungiyar a gwamnatance su yi aiki na dawa. Kaga ai da sunan gwamnati suke. Wanda zai zo ya ce gwamnati ce cikin gwamnati, to kaga wannan ba daidai ba ne. Me yasa? Saboda da izinin gwamnatin ake yi, da yardarsa, da sa hannunsa. Bal ma in ba ku da ƙungiyar, sai kaga gwamnatin ma bai damu da ku ba, bai damu da ku ba. In ba ku da ƙungiyar, sai kaga gwamnatin ma bai ma damu da ku ba. In ma kuma kuka yi wani abu na kuskure ko wata fitina ta tashi, ana zuwa za a ce wace ƙungiya kuke aiki da ita. To kaga ƙungiyar tana taimakawa wajen ba masu da'awar kariya da kuma ba su damar su yi da'awar su cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Mun fahimta? To kaga ashe a ƙungiya ba mu yadda ba a ce ƙungiya bid'a ne, ba mu gamsu ba. Akwai dalilai da yawa wanda lokaci ba zai ba mu yi ta kawowa da suke nuna cewa ƙungiya ba za a ce mata bid'a ba, matuƙar tana tafiya akan tsari na shari'a, ba a shigo da wasu abubuwa na bid'o'in a cikin ta ba. Dan wasila ce ba gaya ba ce, kayan aiki ne kawai. An gane wannan? To ta'assubanci shine matsala. Ta'assubanci shine matsala. To zaka samu yan agaji akwai masu ta'assubanci na ƙungiya, wanda wannan matsala ne a cikin aikin agaji. A matsayin ka da dan agaji, kar ka zama mai ta'assubanci. Kowace ƙungiya take aiki, ka je ka kama. In an gayyace ka kuma, ka je ka ba da gudunmuwar da ta dace. Haka ake buƙata. Kuskure na biyu, kurakuran guda bakwai ne, ba zan ja da tsawo ba. Kuskure na biyu, aikin agaji yana buƙatar ilimi, ilimi na shari'a. Dole ɗan agaji ya zamo ya san ilimi, ya san dokoki. Dan mutum ne mai horo da kyakkyawa da hana mummuna. To in baka san, baka da ilimi wajen horo da kyakkyawan, sai ka yi horo da mummuna. Wajen hana mummunan kuma sai ka hana kyakkyawa, saboda baka da ilimi akan abu. To ɗan agaji suna da kuskure wajen neman ilimi. Mutum gani yake da zaran ya shiga aikin agaji, to ya kai Sidratul Muntaha, shi baya buƙatar ilimi. Wannan aikin kawai ya ishe shi, kawai ya shiga aljanna, yayi kaza, yayi kaza, shi kawai dan agaji ne, bai zuwa makaranta, bai zuwa neman ilimi. Sai ka ga yan agaji da yawa sun yi nesa da me, da saha ta ilimi, sun yi nesa da fage na ilimi, wanda wannan ba daidai ba ne. Ko kuma idan ɗan agajin kuma ya shiga neman ilimi, ya yi karatu, ya zama malami, kuma sai ya daina aikin agaji. Ko ba haka ba ne? Lokacin da ba malami ba ne, to ai shi ɗan agaji ne, amma yana karatu, ya yi ilimi, ya zama malami, ya fara wa'azi, to sai ya cire teni, to shi yanzu ya zama malami, shi yanzu ba zai yi aikin agaji. Wannan ma kuskure ne, wannan kuskure ne. Kenan ba wanda zai agaji sai jahili, haka za a ɗauka. Kenan kana zama malami, to kayi rataya daga agaji. Kaga munan duk tsofaffin yan agaji ne wanda muka yi rataya. Duk da ni alhamdulillah na shiga aikin agajin ba da ilimi na, dama ina wa'azi na shiga aikin, da teni nake wa'azi, ina wa'azi, ina da ilimi na na shiga aikin. Amma da ayyuka suka karu, suka karu, suka yi yawa, sai muka daina sai teni. Yana nan aji da galolin da komai suna nan, amma samun damar sa shi ne ba a yi saboda abubuwa sun yi yawa. Kuma yanzu tenin ma ya matse ne, in na sa shi sai yanzu wani tuburbur, sai yanzu wani tumburimi haka. Ran nan na sa shi sai na ga ba kyau, sai na cire. Kenan dole in ma iza sai na ɗumka wani. Na a ko in ɗumka wani dai ba na wancan a ba wani shi kuma ya aiki da shi. To Kaga wannan matsalar ana fama da ita. Sai kaga mutum da zaran ya shiga aikin agaji, abin da ya zama malami, sai ya daina aikin agaji. Shi kuma masu agajin ba ruwansu da neman ilimi, ba daidai ba ne. Ba wanda ya kamata ya nemi ilimi kamar ɗan agaji, ya fi kowa buƙatar ilimi. Dan za ka iya gamuwa da malami baka ma san malami ba ne, amma kana ganin ɗan agaji ka san ɗan agaji ne, saboda yana sanye da wasu kaya da suke nuna aikinsa. Mun gane ko? To shi fi kowa buƙatar ilimi, don in aka same shi da wasu kurakurai, to za a zarge shi, a zargi duka sauran abokanansa 'yan agaji, kuma a zargi sauran malamai da suke aiki tare da su. To 'yan agaji, dole ku dage wajen neman ilimi da halartar halka da daurori da ake na ilimi don ku samu ilimi. Wannan shi zai taimaka muku wajen gudanar da aikin ku yadda ya kamata. Kuskure dai yana cikin ilimi, koyon kiran sallah, kaza kaza, duk wannan ilimi ne. In aka ce ilimi an dunkule. In nace zan yi tafsiri, sai mu kai gobe ban gama ba. Bayan kiran sallah ai akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, duk yana cikin ilimi. Abu na uku, aikin agaji yana buƙatar haƙuri da juriya da sadaukarwa da kyawawan ɗabi'u da halaye. Haƙuri da juriya. Ya agaji da yawa ba su da haƙuri, ba su da juriya. Kana aikin agaji, aikin Allah kake yi, kuma duk wanda yake aikin Allah dole a gaya masa bakan magana, dole a kyare shi. Za ka zo ka ce nan za a ajiye kaya, wani ya gaya maka bakan magana. Nan aka ce ajiye motoci ko ajiye mashinuka, a'a, ba a wannan kaza, an hana bi ta nan. Wani in kai shi mashi haka sai ya gaya maka bakan magana. To in baka da haƙuri sai ka biye masa, sai ku yi ta faɗa, sai a samu matsala. Aikin agaji yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar juriya, kuma yana buƙatar tadhiya, sadaukarwa. Yana buƙatar sadaukar da lokaci, sadaukar da wasu abubuwa da yawa masu muhimmanci don gudanar da wannan aikin. Kuma yana buƙatar ladabtuwa da halaye na ƙwarai. Kuskure ne ko yana daga cikin kurakurai da ake samu cikin aikin agaji, dan agaji mutum ya zama, wato dan agaji ya zama da girman kai da jijji da kai. In ya sa tinin nan sai ya riƙa jin cewa shi kaman wani soji ne, wani general ne, haka zai riƙa ji. Sai ya riƙa jijji da kai, yana takabburanci, yana nuna isa da takama, ba daidai ba ne. A samu dan agaji baya da juriya, baya da haƙuri, baya jurewa maganar mutane ko tsangwamar mutane, ba daidai ba ne. Sannan a samu dan agaji baya da ɗabi'u da halayen kirki, duk wasu munanan halaye zaka same su tare da shi, wannan ma ba daidai ba ne. Same shi da ƙarya, ka same shi da cin amana, ka same shi da saba alkawari, ka same shi da handama da kaza da kaza a matsayinsa na ɗan agaji, wannan ba daidai ba ne. To dole mu zama masu haƙuri da juriya da kai zuciya nesa, saboda aikin Allah muke yi, kuma lada muke nema, aljanna muke nema. To duk abin da ake neman aljanna da shi sai an yi haƙuri a kansa. Kuskure na huɗu, muka ce guda bakwai ne. Aikin agaji yana buƙatar mutum ya zama yana da sana'a, sana'a wadda zai dogara da kansa. Kana da sana'a wadda kake dogara da kanka da ita. Kuskure ne dan agaji ya zama baya da sana'a, baya da sana'a, ya zama madogaransa kawai shine wannan aikin agajin kawai, baya wata sana'a. Wannan zai sa a same shi da rashin gaskiya da yawa hatta a cikin aikin agajin. Ana cewa a tara hula a karɓo kuɗi na taimako, yana ganin wata jika 10 tana haka, tunda ba ko dala a aljihunsa, murkushe ta zai iya sa cikin aljihunsa, saboda ba kuɗi, ba da kuɗi ko ba da aikin yi. Zai ci bashi ya kibiya, zai je can ya karɓa ya kibiya, za a bashi a ce kai mawa ne ya danne, saboda bai da aikin yi kuma yana buƙatar kuɗi. Shi kuma aiki ne na Allah, ba aiki ba ne da ake biyan ka, dama aiki ne na neman lada. To in ba ka da sana'a matsala ne, sai an same ka da rashin gaskiya da kurakurai da kwaɗayi da handama da ɓaɓakere da sama da faɗi da sauran abubuwa da yawa a cikin aikinka na agaji, in dai ba ka da sana'a. Amma idan kana da sana'a, kana da madogaranka, to wannan shi zai taimaka maka. Dan ana neman taimako, za ka sa hannunka cikin aljihu, kai ma ka taimaka, ka agaza da rayuwarka, ka agaza da dukiyarka. Wato yujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, suna yin jihadi dan ɗaukaka addinin Allah da dukiyoyinsu da rayukansu. Ba wai a agaza da dukiya ba, kai kuma ka agaza wa kanka. Idan baka da sana'a a matsayinka da ɗan agaji, to in aka zo ana neman agaji sai kai ka riƙa agaza wa kanka, to wannan matsala ne. Kuma yau da gobe za a gane ka, kuma wannan zai iya haifar maka da matsala a cikin aikinka. Kuskure na biyar daga cikin kurakurai da ake samu cikin aikin agaji, Aikin agaji yana buƙatar takawa, yana buƙatar aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana buƙatar kula da ƙa'idodi da dokoki na ƙasa wanda ba su saba ma shari'a ba. Yana daga cikin kurakurai da ake samu a cikin aikin agaji, saba wa sunna. Yanzu idan na ce ka jera min 'yan agajin nan gaba ɗaya a gabana, sai ka samu yawancinsu suna tattake wando. Daga ɗan agaji ya ji an ɗauka masa teni, an ja shi ƙasa, ya wuce idon sawu, yana tattake wando. Tattake wando saba wa menene? Saba wa sunna ne. Manzo Allah ya ce duk wandon da ya wuce idon sawu to a cikin wuta ne, yana cikin wuta. Amma ka kalli 'yan agaji daga an ɗauka teni har ƙasa yana ana take shi, saba wa sunna ne. In an zo cin abinci zaka ga sun saba wa ladubban cin abinci wajen cin abinci. In an zo shan ruwa zaka ga sun saba wa ladubban shan ruwa da sauran abubuwa. Wasu zaka gansu wurin da ake aikata baɗala, ana aikata wasu abubuwa na sabo, kaga ɗan agaji tsaye a wurin. Ko da babu teni, in dai an san kai ɗan agaji ne, bai kamata a riƙa ganin ka gurere da ake saba wa shari'a ba, ake saba wa sunna, ko gurere da ake aikata abubuwa na bid'a. Duka bai kamata ba wannan. Ko kuma saba wa dokokin ƙasa. Ɗan agaji zai zo da moto kawai yayi biran feruj ya wuce. Feruj ta tare ka, to kai abun koyi ne, so ake ka zamo abin misali ga mutane. Tsaya, sai da bayan ka shi ma ya tsaya, wani ma in ya zo ya tsaya. Amma ka zo ka keta feruj, wata mota ta zo ta kaɗe ka, a zo ana ɗan agaji ne, haka nan bai dace ba. To sai an kula da wato awanin, wato abin nan, dokoki na ƙasa, dokoki na tuƙi, abubuwa da duk aka hana su a cikin dokokin ƙasa da ba saba ba shari'a ba, mutum ya ƙoƙarin kiyayewa. Kar a ganka cikin zanga-zanga, ana zanga-zanga, ana kone-kone, ana kona kayayyakin gwamnati da sunan zanga-zangar siyasa ko wata zanga-zanga, a ganka cikin wannan, ba aikin ka ba ne. Wannan ba aikin ka ba ne, ba aikin dan agaji ba ne. Aikin agaji shine taimakawa addini da taimakawa musulunci, ba zanga-zanga da aikata abubuwa na ɓanna ba. To dole a samu dan agaji da kiyaye sunna, a samu dan agaji da kiyaye dokokin Allah, a same shi da takawa. Kar a samu yana shaye-shaye, kar a samu yana zinace-zinace, kar a same shi yana caca, kar a same shi yana kaza. Kuskure ne a samu dan agaji da wa'annan matsalolin. Kuskure na shida, na kusa da na ƙarshe, aikin agaji yana buƙatar ɗa'a da biyayya. Kamar aikin soji ne, kamar aikin ɗan sanda ne, yana buƙatar ɗa'a da biyayya. Aiki ne wanda akwai shugabanci, akwai shugaba, akwai mataimaki, akwai discipline, akwai komanda, akwai kaza, waɗanda suke tsara abubuwa kuma suke ba da umarni. To dole a riƙa yin biyayya ga waɗannan dan komai ya tafi cikin tsari. Idan babu biyayya, to za a samu hargitsi, za a samu fauda, abubuwa da ake so su tafi yadda ya kamata ba za su tafi yadda ya kamata ba. Haka idan shugabanni suka tsara suka ce ga abin da ake so a yi, a ajiye abu kaza nan, a yi kaza, a yi kaza, to a samu biyayya daga wanda suke tare da su. Kar ku zama masu girman kai ga shugabanni da jagorori a cikin tafiya ta agaji. Kuskure ne samun girman kai da ƙin yin biyayya, musamman idan ka rena shugaban ko kuma kana ganin ai ba shi ya kamata ba, amma dai kaza, ba ruwanka, in dai shi Allah ya ba, to a yi biyayya dan aikin ya tafi yadda ake da buƙata. Kar a same ku da jayayya a cikin aikin ku da gardandami. Ka ja, wani ya ja, to wani ya saki a yi abu. Ka ce kaza, ya ce kaza, to sai a ta garrama, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, a yi ta jayayya. Ƙarshe maimakon ma a yi gyara a agaza, sai kuma a ɓata. Kar a samu 'yan agaji da jayayya da ja'in ja tsakaninsu. Da zaran wani ya ja, wani ya ja, to wani ya saka ma wani a tafi. Ko da abin da kake gani ba daidai ba, shi da kanshi zai gane kuskuren shi, daga baya ya dawo kan maganan ka, sai kaga an gyara. Kuma a same ku da haɗuwar zukata, zan ka kuna ƙaunar juna, kuna son junanku, duk inda kuka ga junanku kuna maraba da juna, kuna tawasuli da juna, sada zumunci da tattaunawa da shawarwari yadda za ku gudanar da ayyukanku cikin tsari. Ana buƙatar wannan. A same ku da haɗin kai, kar a same ku da rabuwar kai. Ko da ƙungiyoyin sun bambanta, ku a same ku da haɗin kai, tunda duka abu guda ne ake yi wa sunna. Kowa ya ce sunna yake, da'awar sunna yake, da'awar duka, duk hadaf ɗin guda ne. To me kuma na ta'assubanci, tunda hadaf ɗaya gare mu, manufa ɗaya gare mu? Za ka same ku da haɗin kai wajen taimaka wa junanku domin gudanar da ayyukanku.
Abu na ƙarshe, kuskure na ƙarshe, aikin agaji yana buƙatar horo, horo na jiki. Ka hore jikinka, ka zama kana da ƙarfi, kana da ƙwari, kana da condition, kana da juriya. Sannan kuma yana buƙatar horo na koyon ayyuka, ayyukan hannu da koyon ayyuka irin wannan na sadarwa da haɗe-haɗen wayoyi da sauransu. A samu wanda suka ƙware ta nan ɓangaren a basu wannan, ku kuke kula da ɓangaren sauti, kuke kula da ɓangaren kaza, kuke kula da ɓangaren kaza. Kuskure ne a zo aikin agaji takalmin wani ya cire, a rasa ɗan agajin da yake da allura da zare, allura da zare da za a ɗauke takalmin nan take. Yawwa, kowane ɗan agaji akwai allura, akwai zare. Takalmin wani yana cire, nan take wani zai ɗinke a ci gaba. Akwai wanda sun iya faci, akwai wanda sun iya gyaran moto. Ana tafiya a daji, musamman wunan da yake ba yawace yawace kuke ba, can da muke yawace yawace cikin daji, moto zai tsaya nan take, wani ɗan agaji ya sauke motar kin, a gyara shi, a ci gaba. A yi faci, a gyara, a yi kaza, duk wani abu da ya lalace nan take za a tsaya a gyara a wuce. Duk wani aiki sun kware, za a samu wanda za su je su koyo wannan aikin. Bangaren aikin lafiya an ware wanda za su je su koyi harkar lafiya, harkar inji, harkar haɗa sauti da sauransu. Wasu kuma a samu wasu masu ƙarfi waɗanda su kuma kawai masu muzurai ne. In an zo ana wasu abubuwa tsakani da 'yan bid'a, kawai su tsaya su ta zare ido don a san cewa ba dama. A samu wasu ƙatti kamar su labara haka, mutum wasu manya-manya masu kama da su labara, zo sai su tsaitsaya, wanda su na tsorata a girman, wai ba wai girman a su zo su tsaya don a san cewa babu dama. Su ma a samu wasu ƙarfi cikin ku zama ranke-ranke. Yanzu kaga wannan bara sai a kwashe shi a yi gaba da saboda ba ƙato ba ne. Ba a samu ƙatti ko masu tireni, sai tirenin taekwondo da karate da kaza, duk a same ku da irin waɗannan abubuwa. Abin da ba a so ne ɗaukar makami, ɗaukar makami irin wanda gwamnati ta hana kamar bindiga. Ba da ɗan agaji ya ɗauki bindiga ba ko kaza, amma sauran makamai su wuka, su tarnabis, su kaza, duk a samu 'yan agaji suna da waɗannan abubuwan tare da su. Ana cewa ina kaza, nan take kawai ne ya zaro ya bada. Ana son wannan. Kuskure ne zama ba ku da wannan. Yanzu in ana cikin 'yan agaji aka ce abu kaza ya ɓaci, kowa sai ya tsaye, ba wanda ya iya. Kowa ya tsaye yana kallo, ba wanda ya iya gyara wannan abu. Wannan ba daidai bane, yana da cikin kurakurai na aikin agaji. Dole a samu wanda za su iya wa'annan abubuwa, wanda duk abu ya taso akwai wanda za su agaza nan take, sai kaga aikin ya tafi yadda ya kamata. Anan zan tsaya, da fatan abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, barakallahu fik.
Ba mu da ƙarfi, amma muna
Eh, an ba ƙarfi. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah saka ma Sheikh da alkhairi. Mun ji dai bakin gwalgwado kurakurai wanda suke taya cikin ayyuka na agaji, kuma da shi muhimmancin aikin da kanshi na agaji. Daga cikin ayyuka na addinin musulunci, ayyuka suna taya daraja-daraja. Amma duka aikin da ya fi su daraja da ɗaukaka wajen Allah shine aikin da ka ba da kanka da lokacinka da iliminka da kuɗinka da karhinka a ciki. Za ku ga mutane suna sallah, suna tilawa alƙur'ani, suna kaza, suna kaza, suna yawan azumi, amma ba za su iya fita waje ba sai daga su kare addini sun ga al'umma. To wannan ɗaukaka an agaji suka same ta. Shine aikin da ake cema mutum ya aiki fi sabilillah, ya fita domin Allah, saboda abin da kuke gani a jikin ɗan agajin nan, to shine hudda cikin aljihun shi ya siya ma kanshi. In ka gan shi da fulla, to ya tara kuɗin shi ya yi asusu har ya siya wannan fulla. In ka gan shi da sabuwar teni, To son aikin nan ne yasa ya je aiki ya samu kuɗi ya ɗinka ma kanshi wannan tenue. In ka gan shi da ceinture, to ya sayi ko wani ɗan uwan shi ya saya mishi. Kenan wannan a taƙaice shine mi aiki fi sabilillah. Mutum ya kasance yana son wannan aiki, sai ya ba da jikin shi da ilimin shi da lokacin shi a cikin wannan aiki wajen kare mi, kare al'umma, kuma wajen kare addinin musulunci. Za a ganin cewa kamar aiki ne na wahala, akwai wahala, akwai tsayuwa, akwai kaza, akwai kaza. Amma duk da wannan sun nuna cewa ba ruwansu da wannan gajiya, ba ruwansu da wannan wahala, ba ruwansu da wannan kura da ake gani. Ko su sun tsaya ne domin mi? Domin a isar da da'awa, a yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abubuwa mafi muhimmanci na yin aikin agajin da kanshi shine zamanto kamar da malam ya ce, mutum ya shige shi fi sabilillah, wato da ikhlasi. Ya ba da kanshi, ya ba da lokacin shi domin mi? Domin kare wannan addinin musulunci. Kenan an mun gane a taƙaice duka aiki mafi farla cikin addinin musulunci shine aikin agaji. Saboda lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda sahabbai ba su ba shi kariya ba ta hanyar dukiyarsu da iliminsu da karhinsu da yakinsu, to addinin musulunci ba zai ci gaba. Wannan shine ma'ana agaji kenan, ka kawo gudunmuwarka da taimakonka wajen ci gaba da addinin musulunci ta kowace hayya. Amma mu abin da muka gani yanzu, muke gani agaji shine mutumin da ya sa wannan tenue ya zo ana wa'azi ya saya, shi kaɗai ne muke ganin agaji. A'a, duk wanda ya kawo taimakon shi da gudunmuwar shi cikin wannan addinin musulunci ya zama agaji. Wannan haka nan ne ma'anar shi in kuka ɗauke ta wadda take amma, wadda take ta tara komai da komai. Kenan har malaman da suke yin da'awa su ma dai kariya ne suke ba wannan addinin musulunci. Har mutanen da suka zo suka tattara kujeru kariya ne suka zo suka ba wannan addinin musulunci. Sannan akwai wata magana da malam yake mafi muhimmanci cikin maganonin da nake saurare daga cikin maganonin shi, shine wajen haɗin kai na agaji su nisanci ƙungiyancin da suke a kan shi. Wannan magana ce mai muhimmanci sosai wanda ya kamata mu lura da ita. Saboda me yasa? Ji ake ta yawa kitabu wa sunna ake cewa gudan sunna ihya. To kenan dukan su wannan malaman da su wannan agajin da su wanda suke tare da su malaman, abin da suke da manufa a kan shi shine mai kare ita wannan sunna. Minhajin su duka guda. To me yasa ƙungiya za ta zo ta raba kanunsu? Ita ƙungiya wasila ce kamar yadda malam ya bayani, dan ta ba ku inci ko ku wata kariya na ku zo ku taro. Misali taron ga da muka yi a yau, sanda muka kai takarda mairie, muka kai takarda préfecture, muka je wurin police, muka yi kaza, muka yi kaza. Me yasa aka ba mu dama aka saurare mu? Saboda wagga ƙungiya. To a ce ba mu yi wannan ba, sai muka zo muka tara haka kawai, sai muga iko ya zo ya wasa. Saboda me? Saboda waɗansu mutane ne wanda ba a san da su ba sun taru suna wa'azi. To ake amfani da wanga ƙungiya ta hanyar alwasila, wato wani abu da zai sada ka zuwa ga wannan ayyukan naka na addinin musulunci. To mu riƙe ta ita ƙungiya kawai don ta ba mu kariya, amma minhaji shine minhaji na ahli sunnati wal jama'a. Su ne ahlul haqq, su ne alhaq wa ahlu, kamar da ya Sheikh Al-Barbahari yake faɗi cikin littafin Sharh Sunna, da yin ta'arifin wal jama'a, kin yake cewa alhaq wa ahluhu, ko ya kawo magana Ibn Mas'ud da yake cewa man kana ala alhaq wa in kana wahida, wanda ya kasance bisa kan gaskiya ko da ya kasance mutum guda ne. Wannan shine ahli sunna. Shi kuma agaji kamar da malam ya ce, bai bisa kan gaskiya to ba ahli sunna ba ne. Shi kuma ahli sunna in yana cikin sunna bai aikin agaji, shi ma dai ba ahli sunna ba ne. Kenan dole ne wa'annan ayyuka guda biyu sun taimaka ma juna. Ya zama to kai kana son sunna, sannan ka ba sunna kariya. Kamar yadda Ali ibn Abi Talib yake faɗi, yake cewa: "Walam akun ada'u sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam li qawli ahad min an-nas." Ali yake cewa ni ba zan kasance ba in bar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin faɗan wani mutum daga cikin mutane. Wato ko da al'umma sun taru gaba ɗaya suna zage shi dan ya bar sunna, ba zai bar sunna ba. Kenan ya kawo mi kariya ga sunna, ya kare wannan sunna, ya zama agashi. To haka su ma dai mutanen da suke bisa kan sunna, ya zama to su ma dai sun zama agaji. Kenan sai a hadu Alhamdulillah, kamar da mu muka yi tsarin cikin tahiyar mu duka ko ina da sai sun fita su yi training, an kira duka an Ahya Sunna, an kira an Kitabu Sunna da Ahlus Sunna wal Jama'a, duka sun fita. Kuma gobe za a ci gaba da wannan aiki a nan club, kuma dukkan su gaba ɗaya ne muka yi gayyata, saboda aikin kowa da kowa ne. Mu a wajen mu abin da muke ta a kan shi, in dai akwai aiki wanda wa'azi wanda Kitabu Sunna suke ko Ahya Sunna, to an kuma wannan shaida ne. To wannan abun ina ji daɗi ƙwarai da malam ya taɓa wannan wurin, saboda shi ne illa. Saboda mi? Saboda kai Kitabu Sunna kake, to yau babu kai baka zuwa banda kai, to ka gani ka raunanar da sunna. Saboda kai Ihya Sunna kake, to wa Kitabu Sunna su ne suke wa'azi, to baka zuwa, ba ruwanka, tunda ba ƙungiyar ku. Ka gani ka mai da sunna baya, baka kawo gudunmuwa ba, baka zama agaji ba. To kun ga ɗan agaji kenan. Sannan an yi bayanin shaye-shaye, malam ya ce ɗan agaji ma akwai wanda suke shaye-shaye. An kun lura Malam Saminu da ya faɗi haka, ya ce har cikin an agaji akwai masu shaye-shaye. To kun ga babban illa kenan. Ya zamanto ko kun zo da siffa ta addinin Musulunci, kuma ya zamanto kuma kuna yin aiki sabanin aikin da kuka ce a yi. Kun zo kuna ba da kariya ga addinin Musulunci, to abin da kuke karewa kuna yi, abin da ake karewa kuna yi, ya zamanto ɗan agaji yana shaye-shaye. To daga cikin wannan ka'idodin da ke daga ciki a cikin kungiyoyi wannan, da inda aka kama ɗan agaji yana cikin shaye-shaye, to daga nan za a dakatar da shi, daga ran nan za a hutar da shi daga cikin wannan aikin na agaji. Sannan kuma aiki su ga wannan aiki na agaji aiki ne wanda yake sa addinin Musulunci yana ci gaba, musamman kamar yadda malam yake nanatawa, in aka gama shi da ilimi, ya zama to ahli sunna an dan agaji yana da ilimin wannan aikin da yake. Wallahi babu aikin da yake da daɗi kamar aikin da kake da sani akan shi. Misali, ka ɗauka mutum biyu ne da suke sallah, guda yana sallah bisa kan ilimi da basira, guda kawai jahili ne, ya ga ana ruku, ana sujud, ana sujada. Wannan ne daga cikin su yake jin daɗin halawa wannan ibada ta shi. Kamar yadda Allah ya ce: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Sun za su daidaita mutum biyu wanda suke da guda wanda ke da sani da wanda bai da sani? Kun ga ba za su daidaita ba. To haka yake dan agaji mai ilimi, yana jin daɗin aikin nan da yake, saboda ya san sakamakon da ke da ciki. To haka shi ma ke da matsala ko ɗan nakasu kaɗan bisa kan ɓangaren imanin shi, ɗan agaji da ke aikin agaji ba tare da ilimi ba. Yana aiki amma babu ilimi, yana son wannan aikin, to amma wancan mai ilimi ya fi shi. Saboda mi? Saboda shi yana yin shi ne bisa kan ka'ida da dokoki, yana yin shi bisa kan mi abin da ya kamata. Abu na ƙarshe da za mu ƙara sawa a kan shi shine, ni da dama ina ganin agaji a filin da ake wa'azi suna shan sigari. A ganin agaji bayan mumbari ko kusan bayan wata mota ya kunna taba shi yana sha. So da dama za ku gani. To wannan a cikin ku ne shugabanni za ku daidaita wannan abu. Ko da mutum yana shan sigari, to a lokacin da zai zo a inda yake yasa kayan aiki yana aiki, to abu mafi sauƙi shine ya kare wannan abu. Sannan kuma shugaba ya kula da shi. Bai dace ba kai da ka zo wajen ba da kariya ga addinin Musulunci sai ga kana yin abin da yake mi kishiyar haka nan, saɓani haka. Akwai ko an gani a gwada, tunda da akwai shugaba, shi ya kamata ya ɗauki wannan matakin da ya kamata ya ɗauka masa ka wannan abu. In kun gani ku gwada shi, a sayar da za a ɗauki mataki a kan shi ko abin da za a yi mishi game da wannan aiki. Sannan akwai an agaji, kamar da malam kamar haka ne yadda ya ce ki ya agaji ki haka nan ne. Mun yarda, saboda ya taɓa wuraren da haka nan da muke gani tare da agaji. Akwai agajin da ba su ɗaukar nasiha, ba su ɗaukar magana. Kana taba su suna hawa ka da fada, sai suna mace aikin gama ai ba biyan su ba ne aiki. Yawan ga aikin ma da muke ai ba ai kawai dan lada ne muke shi. In ba haka ni san da ka na ma an tiyata ai ba dole ba ne, ni na sa kaina. To kaga dole ne wurin nan sai an samu juriya a cikin wannan aiki. Haka nan ne, ba dole ba ne, amma abin da ya sa ka shiga wannan aiki, kai ma dan Allah ya saka maka.
Za ka shiga cikin matsala kuma kana buƙata Allah. Ta'arrif ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Aw kama qala alaihi salatu wasallam. Ka san da Allah a lokacin da ke cikin yalwa. In ka shiga cikin sanani, Allah zai san da kai. Kaga lokacin da ke cikin yalwa, kana cikin kwanciyar hankali, kashi za ka shiga aikin agaji, ka yi aiki, ka yi hidima. To in police sun kama ka fa, baka da takarda, baka da vignette, baka da assurance, sai ka ce musu wallahi ni dan agaji ne. Kai dan agaji ne, daga wajen wa'azi muka to. To sai ce to zo, bismillah, bismillah, wuce, wuce, wuce. Ya'rifka fi shidda. A lokacin da ka shiga cikin wannan sanani, to a doka kai ba dan agaji ba ne, amma a tai da motonka, ko amma a ci ka tara, ko amma a tai da kai da moton daga gaba. Amma nan ka nuna fuska ta agaji, sai suka diba siffarka ta addinin musulunci, suka diba aikin nan da kake yi, aiki nan mai muhimmanci, sai shi ma to ka ci gaba amma a yi takardu, ka ta gida amma a yi takardu. To kan ga yana daga cikin dokaka da wannan aiki yake ba mutum. Misali, mutum da zai zo, ni na gani ɗan agajin da za su zo komisariya dan su yi legalisation, daga sun hudo 40 kin nan su ba da, inda suna da tani police kin ba su amsa wannan. Ba san ko kun taba gani wannan. Yawwa, ni dai na gani. Har in ka zo in dai legalisation ne ko wani abu haka ko photocopy da kai, sai shi police jama'a bari bari kawai, sai doki takardar kai maka. Me yasa? Saboda darajar wannan aikin da kake, saboda dokaka ta addinin musulunci. To haka sahabbai suka kasance, sun ba addinin musulunci kariya har suka kai suka shiga matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so su yarda da su. Za mu karasa da kissa guda ta lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau manbari, ya ce a taimaka ma addinin musulunci. Da kun ga me yake nema? Agaji yake nema. Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ya tashi ya ce, ya Rasulullah, na ba da doki 100, na ba da makamansu da abincinsu da soja wanda za su wasu duka, na doke waninsu. Sannan sai ya zamna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake yin shela, ku taimaka ma addinin musulunci. Har yanzu shi Uthman kin sai ya tashi zabara, ya ce na kara wasu 100, kuma na ba da, na doki yauninsu da tukubansu da abincinsu da gudunmuwarsu da duk abin da suke buƙata su wannan sojawa. Da na ya ba da mi 200. Sai ya zamna. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku ci, ku taimaka ma wannan addinin musulunci. Har yanzu shi ya sake tashi ya miƙe, ya ce ya Rasulullah, na ba da 100, na doki yauninsu, na doki yaunin sojawansu, na doki kaza, na doki kaza. Sai ya zama. Sai ya ce mashi wallahi Usman, daga yau Allah ba zai cutar da kai ba. To me yasa ya samu wannan matsayi? Agaji. Kariya da ya ba addinin musulunci da dukiyar shi da hankalin shi da ilimin shi da kuɗin shi da komin shi, aka ce mashi ka je ka aikata abin da ka ga dama, daga yau Allah ba zai sake fushi da kai. Allah ya riga ya amince da kai, Allah ya riga ya yarda. Yasa? Saboda ya yi tsayin daka cikin addinin musulunci. Haka shi ma da guntuwar kissa shi wanda za mu karasawa a kanta, akwai wata rijiya a garin Makka wanda wani Bayahudi ne ya mallake ta. In musulmai suka zo shan ruwa masa rijiyar, da zinariya suke sai wannan ruwa. Sadan bala'i yake sa musu. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hushi, sai ya ce a samu wani wanda zai sai wannan rijiya. Sai Usman ya lallaba ya tai sai wannan Bayahudi. Sai ce mashi ina so ka saida min wannan rijiya. Sai ce mashi ina, wannan rijiya ai ba ni saida ta, ba ni iya saida ta. Sai kiya da ya dawo sai aka yi shawara, sai aka ce ka je ka ce ya saida maka rabinta, wato rabi ya zamanto nashi, rabi kuma ya zamanto naka. Da ya dawo wajen wannan Bayahude ya faɗa mishi, sai ce mashi to ya zan saida maka rabi? Shine ka saida mana rabi in baka kuɗi, yau ka ba da ruwa ka saida, kai naka ne, amma ini na gobe nawa ne, ni za ni saida ruwa. Sai Bayahude ya ga banza biyu, ga zinariya ya sa kuɗi masu yawa, kuma ya gani kuma zai ci gaba da saida ruwa. Sai ce to ya amince. Ya sa kuɗi masu yawa zinariya, Uthman ibn Affan ya doki wannan kuɗin ya ba da. Da na yi ya sayi rabin rijiya. Yau Bayahude, yau an Usman ya zo, to jama'a kowa da kowa sai zo sai cika abun ruwan shi, mai bilo ya cika, mai tulu ya cika, mai a cika. Gobe wanda zai zo mi bisa kan rijiya. Shi Bayahudin sai ya zo bisa kan rijiya, sai ya sa yana jiran mutane su zo su sayar. Kowa yana da ruwa a gida. Sai gobe ranar da kowa zai zo kwashi ruwa banza na Usman fi sabilillah, kowa ya huto kuma ya kwasa ya ta gida a aje ruwa sai wanda za a amfani su.
To kun ga agaji kenan, taimako da ya kawo su ga addinin musulunci. Dan shi yasa radiyallahu anhum wa radu anhu, wannan ba karamar kalma bace, kuma ba banza ba ne Allah ya ce yaran su. Sai dai mi zalika liman khashiya rabba. Har yanzu wannan yarda tana nan ga duk wanda ya tsoron Allah. Wai ba ta sai a kansu ba, mu da kanmu in muka dage muka ba da gudunmuwa da agaji mu bisa ka wannan addini, Allah zai yarda mu. Kenan mu dage bisa kan wannan addini musulunci. Agajin ba shi kaɗai ba ne wannan taimako. Ka zo ka tara wannan tabarmin ka sa ciki, aka yi agaji. An mance ba kashe guda daga cikin fanka ka kewa sai ka kashe, ka yi agaji. Wato ka ba da taimako da gudunmuwa ka cikin wannan aiki na addinin musulunci. Kenan za mu dakata daga nan. Malaman mu da suka gabatar da wannan maudu'in, Allah saka musu da alkhairi. Allah ya sa wannan cikin mizanin su hasana.
Kuma da 9:30 ne za a sannan kuma ana da buƙata a halarta su. Suna buɗe taron tare su da yan agaji gaba ɗaya duka da rabi ya kamata a ce kowa da kowa na nan da insha Allah.
Kenan kama yadda muka sani, program ke na kwana 3, mali ya ɗan ambace shi da zuka ɗan. Yau ne aka fara, da gobe da gobe da gobe, 29, 30 da 31. Kenan gobe ne za a fara aikin da kanshi wanda za a yi ma agaji. Kenan muna har yanzu dai muna gayyata malaman namu su fito ƙarfe 9:30 a nan club Isin wadda ta Somali kusan komisariya. Za a buɗe wannan taron ƙarfe 9:30. Kenan mun gayyaci su da kansu malaman su zo da duk an agaji. Ba wata ƙungiyar da muka ce ba ne da duk ɗan agaji ya huto ya zo ya saurara. Abin da za a yi a can shine mun gayyaci police guda, mun gayyaci sapeur pompier. Bancin magana da shugaban agaji za yi wanda kuke gani shine national ke wannan gaba ɗaya, akwai jawabin da zai yi da abin da ba za a rasa ba. Sannan a samu police wasan ba mu na'amkinsu, za su tura mana mutum guda, za mu ba shi awa guda wanda zai biya ni bisa kan illar ƙwaya da abin da ke cikinta, kuma da yadda za a gane mashayin ƙwaya, kuma yadda za a yi a tabo su. Wannan abin da muka tambaye suka ce za su yi mana. Sannan kuma za a samu sapeur pompier, su ma dai za su zo su ba mu ɗan karatu da takaitaccen karatu, in mutum ya faɗi ya za a yi mishi, in gobara ta ɗan fara ya za a yi mata, in ana buƙatar kaza ya ne kamata yi. Sannan karatu ne na an agaji, kuma da karatu ne na kowa da kowa, ko na bukatuwa su bisa ka wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakuran mu, abin da muka faɗi daidai Allah sa mu tare a cikin ladan da muka yi kuskure. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.